بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan 12, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan ba manta ba dai, muna cikin wannan littafi, Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, yadda mutum zai ƙoƙari ya amfana da rayuwarsa kafin lokaci ya kure masa, ko kuma qabla fawatil awan, kafin dama ta sulle ma mutum. Duk da wannan abubuwa za a yi ta yi, a yi ta maimaitawa, to amma wanda Allah ya so ya ji shi zai ji. Wani duk yadda za ka yi da shi ba yadda za a yi, ko ka yi masa nasiha ko ka yi masa wa'azi, ba zai ji ba. To wannan kuma ba mutum baya da wani nauyi akan wannan, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da wannan saƙo. Amma aka ce fadhakkir in nafa'ati dhikra, wani wurin aka ce fadhakkir innama anta mudhakkir, wannan lasta alaihim bi musaitir. Saboda haka iyakan mutum ya sanar, ka gaya ma mutane ga abubuwa waɗanda mutum zai yi wanda za su amfane shi. Idan Allah ya taimaki mutum ya riƙe da su, sai ya samu ya rabauta. Wani kuma duk yadda za a yi da shi, komin iya basirar ka da yadda za ka yi masa bayani, to ba zai ji ba kuma ba zai aikata ba. To wannan ba abin da za a iya masa. Wanda ya riga ya halaka, ba wanda zai halaka a ɓangaren da ya shafi Allah sai halakakke. Ba wanda za a kira shi wajen da ya shafi Allah ko ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙi, bai kula ba, ko ya yi ma abin riƙon sa kai na kashi, sai halakakke. To shi ko wanda ya riga ya halaka, ba yadda za ka yi da shi, duk yadda za ka yi da shi ba yadda za a yi masa. Ya fito ko? Ran nan ba a manta ba da muka yi magana cewa bayan aikace-aikace da za a yi, an jero, an fara jero mana wasu. Ran nan wancan satin aka yi magana ribat. Satin da ya wuce, rana ita yau kenan, aka yi magana akan Allah ya azurta mutum da ɗa ko ɗiya na kirki. Mutumin da ya mutu ya bar waɗannan suna ayyukan alkhairi, to sai ya zama kamar yana da rayuwa idafi. Idafi shine an kaddara misali zai 60 ko 70, sai kuma Allah ya ba mutum zuri'a tayyiba, suka koma suka ci daga a gaba da aiki na alkhairi. To a wannan lokacin fuskan mutum ne da jikinsa kawai ba su nan, amma ayyukansa na alkhairi waɗanda waɗannan 'ya'yan za su yi ta yi, to kamar an ɗora ne an ci gaba akan rayuwarsa. Yana ganin wannan yana da gayatu ahammiya. To yau na uku za a yi a wannan ɓangaren, kuma shine na ƙarshe, ko da yake an ce alfar'u rabi' a wannan ɓangaren. To shi ne ta'alimun nas, karantar da mutane. Mutum ya koya ma mutane wani abu, kuma abun nan ba dole sai da yawa ba, gwargwadon abin da ka samu. Domin za mu gani can wani wuri cewa ya ballighu anni walau aya, a yi samma manzon Allah da saƙon nan ko da aya ɗaya ne ko hadisi ɗaya. Wani yakan yi tafiya ta wata 6 zuwa da dawowa, shekara ɗaya kenan, saboda ya samo hadisi guda ɗaya kuma ya zo ya isan ma mutane da saƙon wannan hadisin. Don haka kowa in ya ga dama zai samu dama a irin waɗannan abubuwa. Domin wani abun ko baka riƙe shi da larabcin, baka riƙe shi da abun nan, baka isar da saƙon kawai ya isa ka isar da saƙo, kai ma mutane nasiha. Kuma inda za mu koma ɓangaren babin da'awa ko babin karantarwa, za ku ga an gaya mana a ko'ina za ka iya yi. Kaga dai a hanya za ka iya yi, a wurin zama, majalisar zama za ka iya yi, a mota in ka shiga mota kai da wasu za ku wani wuri, duk za ka iya yi. Kamar yadda za mu gani su waɗancan waɗanda ma ba daidai suke ba, su sukan yi har a tashoshin mota, su bi gidaje su riƙa raba takardu. An shiga motoci za a wani gari, wani ya tashi. In za a yi tafiya doguwa kamar zuwa Lagos, wani cikinsu ya tashi daga nan ya taimako maganganunsa har a kai can wurin yana ta yi. In ya gaji wani ma ya karɓa ya ta yi. Amma mu ba mu da wannan tunani. In ka ga mutum ya shiga cikin mota yanzu zai tafi Aba ko zai tafi Lagos, to mu dai mutanen mu aikin da mutum zai yi babba guda biyu ne, ko dai bacci ko Ko kuma ya ta chatting da wayar shi. In ko yana da abokin hira, su dinga magana tun daga nan har can, kuma ba su bari komai ba sai shirme. Auna ka gani, haka mutanen mu suke. Kullum majalisar hira, zaman hira, in kuma an masu magana su abin nan. Yau da safe wani dan uwa ya kira ne daga Kano, yake cewa a da rana ne ina tsammani, na dai mance, amma dai yau ne, yake cewa waɗannan karatuttukan da ake, shi abun yana ba shi mamaki da wasu. Ya ce jiya wasu suka zo shagon shi za su sayi wani abu da magariba, sai ɗayan yake ce ma ɗaya shi ba bai sallah ba. Sai ya ce shi sallah fa ba ta cikin tsarin shi yanzu. Haka ya ce kai tsaye, ya ce shi sallah ba ta cikin tsarin shi. To abin da ya ba shi mamaki, shi wancan da ya ce shi sallah ba ta cikin tsarin shi, sai wani kuma na kusa da ya ji su sai ya ce amma wannan ya burge ni. Yau nan nake gaya muku, ya gaya min wannan magana. Wancan ya ce shi sallah ba ta cikin tsarin shi, shi wancan ya ce ban fa yi sallah ba, ya ce shi fa sallah ba ta cikin tsarin shi, shi kuma ɗayan ya ce ya burge shi. Na taɓa gaya muku wata rana a gidan mai wani yaro yake cewa jiya fa wane ya kira ruwa, ya ce mu yayi a gidan mai fa zan sha mai, ɗaya ke ba ɗaya, ɗaya ya zo zai sha mai shi ma wajen abokinsu, yake cewa ka jiya fa wane ya kira ruwa. Ya ce saboda me? Ya ce jiya baban shi ya kira shi, ya ce mashi wane ka sa son manzon Allah, ka sa son Allah da manzon Allah a cikin zuciyarka, ku daina ɗaukar abubuwa. Ya ce inda wuri ko? Ya ce mashi inda wuri a zuciya. Ya ce da aka ce ya sa son Allah da son manzon Allah a zuciyar shi, ya ce inda wuri, inda wuri ko? Ta ya ce a yanzu son duniyan ne ya kai ku haka, ku bi duniya a hankali. Ya ce wallahi da gudu zai bi ta shi, duk inda ta bi shi da gudun tsaya zai bi ta, ba maganan duniya ba abin ta hankali. To da ka zai bi ta hankali. Kaga shi ta riga ta barar da shi ma bai sani ba. To za ka ji maganganu ga sunan ga sunan kala kala da yawa, kai ta mutane magana. A mutane kullum abin da suke kallo kaman abin nan naka ne ma, shi yasa kake gaya musu. To saboda haka abin nan ɗazu mun zauna nan, ɗan uwa yake cewa jiya sai da suka faɗa da mutane biyu da ya tashi daga nan, ya je can gungun ya tadda su, ya yi masu nasiha suka yi faɗa, ya tafi can ma ya ƙara suka yi faɗa. Bayan da aka yi karatu ne ce wasu abin sai ka sauƙaƙa su da mutane za ka iya, in ba ka faɗa za ka yi ta da mutane. Sai ya ce wani ma ya ce mashi wai su addinin ma da ake musuluncin ma shi kan shi is biased, musuluncin ma wai yana abun nan yake yi. Ni ba ma san bias da Hausa ba. Na? Yau wariya ko da son zuciya. Sai ya ce wai saboda wai komi sai dai a ce Larabawa, komi a ce, kaga shi yasa wai da aka ce in fa mutum bai lura ba, in dai kana zaman majalisar hira sai ka samu wanda sai ya burkuta ma ƙwaƙwalwa. Domin kaga shi maganan da yau daga wurin iyayen gidan shekaran ta tuntuni can nesa, sai ya ce wai an ka kai azumi sai a ce ka ci dabino, dabino ba abincin Larabawa ba ne, sannan a ce kai rawani, sannan a ce ka bar gemu. Duk kaga wannan so ake a mai da kai balarabe da ƙarfi da yaji. Za ka yi musuluncin sai ka yi ɗabi'a, sai ka yi al'adar Larabawa. An ce ka ci dabino ba a ce ka ci wani abu, sai a ce dabino shi ya fi. To kalli wannan yanzu in aka samu gabo daga gidan iyayen shekaran to wannan tunanin kuma. So zama irin wannan musamman yau 'yan mata, in ina maganan nan ina cewa 'yan mata ba sa sallah, da yawa za ku yi ta ganin mamaki, da yawa 'yan mata in dai budurwa ta cika rikakkar budurwa wallahi ba ta sallah. Saboda abin da za ta riƙa kallo wannan alwallan nan da ake yi da tsarki da za a yi wanka, ita duk bata mata tsari yake yi. Saboda ta yi kwalliyarta, ta gyaro gashi, ta shashafe shafenta, sannan ko da yaushe kuma a ce ta yi alwala, sai ta ga alwallan nan kullum sai ta wanke. Wata mata za ta yi alwala na bata mata jiki. Kuma wasu sun riga sun koyo daga makarantarsu da suka yi, an ce masu in suna zuba ma kansu ruwa to gashin suna yin diyu ya lalace ya tsitsinke, na haka su daina sa ma kansu ruwa kwata-kwata. To in an yi zo alwala aka yi alwala ba a shafa kai ba, alwala ta yi? Ko ka gaya man sallar da za a yi ba a tsarkin wata, wannan dauran na mace ba ta kula da dauran na ta, ba ruwanta da wannan wankan, to wacce sallah za ta yi? Sau da haka ba sa yi, yawancinsu ba sa sallah, ba sa tsarki, ba sa sallah, ba sa abin nan. Kuma 'ya'yan musulmai ne duka, in an tafi maganan nan dai in ka je ka dawo dai musulmai ne mutanen nan za a ce ma. In kana hira da mutane za ka ji irin yadda suka ɗauke ka, in kana zama a majalisar mutane za ka ji yadda suka ɗauke ka, in kana yawan zuwa karatu za ka ga yadda mutane suka ɗauke ka.
Za su riƙa yi ma izgili na ban mamaki da maganganu na ban mamaki. To waɗannan abubuwa sai dai mutum in zai yi shi ma ya san abin da ya jajibo, ka san abin da ka ɗauko. Tunda wani lokaci mutum yakan yi sana'a shi ta duniya wadda ɗabi'atan sana'an nan akwai damuwa a ciki, amma in ya gamsu da abin shi ba sai ya ta yi ba, kuma yana yi cikin mutane. Na taɓa zuwa Kano fa na ga masu kwasar kashi a amalanke suke ɗiba abinsu a durum durum, kuma su bi layi layi suna ɗebo abinsu suna wucewa. Ba ai ba su bari ba ko to sun gamsu da abin da suke yi. In kuma kai masu dariya su ɗebo su yaɓa ma kai ma da hannu za su ɗebo, ba ruwansu, su sun saba da shi kawai. Yadda ka san ka sa to hannunka a loma, haka su ma suka ba su damu ba don sa hannunsa a ciki. Kana yi masu dariya su ɗebo shi su yayyaɓa ma jikin mota. In ka kansu dama waiwaya sau biyu sau uku su ga kana dariya, ka gani, ka ga in suka tadda ka wani wuri ka tsaya, ka ga yadda za su yi ma da shi. Sai su ɗebo su lallabta ma shi a mota, su batsatsala shi a jiki. Kai ma ka je ka sha wanki ko ka sha wari kafin ka kai wurin masu wanki. Kaga da suka gamsu da abinsu suna damuwa su yi. To wannan fa abu ne na duniya. To ya wanda ya gamsu da addini? In ka riga ka gamsu za ka yi, kuma za ka kira ma zuwa ga wannan addinin. In yau mutumin da ya yarda da fati, wannan fati, wannan na takara, wannan kwando, wannan buta, ya yarda cewa shi yana goyon bayan kwando ko yana goyon bayan buta, zai zauna gaban mutane ya isar da dukkan manufofin buta. Ko ƙarya ne sai zai yi ƙoƙari ne ya jawo mutane ya ce ga fa manufofin buta. Shi ma mai kwando zai tsaya iyayen sai ya tsaya ya ce ga fa manufar kwandon shi, wannan kwando da ake yi, har ya ce zai riƙa ɗiban ruwa da shi kuma mutane su yarda. Haka ne da kwandon shi. To in wannan zai yi kamfen na wannan abin nashi bai jin kunya bai jin komi, to ni ban ga abin da zai sa mutum ba zai da'awa ba ya koyi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni na sha gaya maku a nan wurin, ni dai ina tunanin yau a kaddara ma mu tashi a ce Allah ya taimake mu mun tashi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya tambaye mu a ce yau mun tsaya wurin manzon Allah ya tambaye mu wace gudunmawa muka bayar mu wajen yada wannan addini kamar yadda sahabban shi suka yi. Na san za mu ji kunya in muna da ita in ba mu komi ba. Manzon Allah ya nuna ka misali ya ce wace gudunmawa ka ba da wajen ganin addinin nan ya ci gaba kamar yadda sahabbai na suka yi. To in ba mu yi ba me za mu ce? Kuna ganin ba damuwa? Kuna ganin ba kunya? In mutum ya santa manzon Allah fa ba wasa ba ne. Matsayin manzon Allah ya wuce wasa. Tunda waɗanda suka yi zamani da shi sukan ce ka ɗaga idon ka ka haɗa ido da manzon Allah ba za ka iya ba, saboda yadda Allah ya ba shi daraja da kwarjini. Amr bin al-As ya ba da labarin cewa tun daga lokacin da ya musulunta bai ƙara haɗa ido da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya. Ya ce yanzu in kun ce in sifanta maku shi zai man wahala. Ka san ko a gogewa da basira da ƙwaƙwalwa da sanin abin nan, Amr bin al-As yana cikin jigajigai tun da lokacin da mutanen Makka suka so su aje a ɓamɓaro mutanen can daga wajen Najashi. In ba ku manta ba, Amr bin al-As shine shugaban wanda aka tura zuwa ga Najashi, su biyu da wannan Abdullahi bin Abi Umayya, su biyu aka tura aka ce su tafi, kuma suka tafi suka je suka yi abin da in ba da Allah ya kaddara Najashi da abin nan ba da ya koro sabon manzon Allah ta dalilin wannan, saboda an san shi kwararre ne wajen iya tsari. Sannan kuma bayan da ya musulunta, ku kalli fa duk ƙasashen Afirka da aka yi magana, kusan Amr bin al-As shine babban jijjigen da ya faɗan da aka kama su. An yi faɗa, an yi faɗa, an yi ba ta kashi ba ɗan kaɗan ba. Akwai yaƙoƙin da ma ba a iya sa kowa a matsayin wanda zai shugabanci yaƙin nan sai shi, saboda an san shi ya san abin nan. Saboda haka kun ga waɗannan abubuwa ba ƙanana ba ne. To amma fa ku duba yadda ya ce bai iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma lokacin da zai musulunta sai da ya sharaɗi. Da ya zo bayan zai kalman shahada, ya miƙa hannunsa ga manzon Allah ya yi mubai'a, daga baya ya dawo da hannun shi ya ce ya fasa. Ya ce masa me yasa ka miƙo ka fasa? Ya ce yana so ya sharaɗi ne. Menene sharaɗinka? Ya ce in na musulunta Allah zai gafarta min duk abin da na yi. Ya ce masa ai al-islam ya jibbu ma qablahu, musulunci ya yanke duk abin da aka yi gabana. Ya ce a ina, ya ce banda na ni abin da na yi na musamman ne wajen ruguza addinin nan, abin da na yi ma ba ɗan kaɗan ba ne, na yi ma musulunci abin da ban iya tuna akwai wanda ya kamata. Saboda haka Kai dai kawai in dai za a yi man wannan abin da ya ce kawo hannunka Allah ya gafarta ma. Shi yasa lokacin da ya zo mutuwa yake cewa ya yi zamani guda uku da suka wuto. Waɗannan zamani kowane yana da haɗari, amma ɗaya daga ciki shi ya fi masa sauƙi. Ya ce ya tabbatar inda kafin musulunci abin da ya yi, ya tabbatar da kafin musulunci da bai musulunta ba shi da ɗan wuta ne. Ya san ba wani shakka kawai shi ɗan wuta ne. Ya ce wannan zamani ya wuce mai haɗari ne a rayuwata. Zamani na biyu wanda yake da shi ne na samu na mutu da ina sa rai, shi ne da Allah ya taimake ni manzon Allah ya riga ni mutu, na riga manzon Allah mutuwa. Manzon Allah ya ɗaukan ya sa ni a kabari ko ya ma abun nan, to da na san kuma ni dan aljanna ne. Saboda manzon Allah ya mutu ya yarda da mu. A lokacin da manzon Allah ya kiraye an kai matsayin da ya yarda da ni. Ya ce to masifar yanzu shine ban san yadda za a yi ba. Ya mutu ya yarda da mu, amma kuma yanzu ba mu sani ba ko mun jagalgala matsayin da ya ban mu akai, ba mu sani ba yanzu ko kuma abu ya ɓaci. To wannan shine haɗari. Saboda aka yi fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya kira 'ya'yansa ya gaya masa. Bayan ya yi maganan cewa akwai wanda nema wani abu, ya ce yanzu inda faɗa za a yi fa in na ce a zo za ku iya man wani abu a tare ni, amma yau ba wanda zai iya man wani abu wurin Allah tunda yau tafiya ta zo. Na haka kawai abu biyu za ku iya man yanzu. Na ɗaya, idan na mutu kafin in cika yanzu ku ɗaukan ku kai ni masallaci, dan nan ne na fi kusa da Allah. A banni da a cire ni daga nan, a maida ni masallaci, a kwantar da ni nan wurin kusa da in ta neman fadanci, in ta neman yadda za a yi mu haɗu da Allah yau cikin ruwan sanyi. Ɗaya kenan. Ya ce na biyu kuma bayan na mutu ku tsaya a kan kabari na an kai ni makabarta kaman gwargwadon yadda ake yanka raƙumi a raba namansa. Wasu suka ce minti 30, wasu suka ce minti 40, wasu har da 5 ma suka ce. Ku tsaya a kan kabari na in ɗebe kewa da ku har in gama ansa tambayoyi na. Haka ya gaya ma 'ya'yansa. Bayan nan ya fashe da kuka. Sau da haka kaga irin waɗannan abubuwan to su ya kamata mutum ya tsaya ya tunani. In kuma ba haka ba to ma'aziratan ila rabbina, mu dai mu sanar da mutane, kuma kowa shi ma haka zai yi. Ba ka yi tursasa mutane su yi, ko da waɗanda suke ƙarƙashin ka ne, balle wanda ba sa ƙarƙashin ka. Ya ɗan fito ko? Saboda haka waɗannan su ne. To kaga mai bututun ya tafi. Ai in bayanan kuna ana kunna fitila. Eh? Ai ni ban san shi abin da yake yi waje ba. In dai shi zai kunna abin nan sai a tafiya shi waje. Ba shi haka nan ga su can ma za su kunno. Ai shi kenan ma ba shi kawai. To. Wa alaikum salam.
Wata rana a kasuwa.
A kasuwa?
Eh, wata yarinya ta wuce da hijabi haka, sai na ga gashin ta ya fito. Sai na ce baiwar Allah ɗan janyo hijabin ki rufe gashi. Sai ta ce min bayan nan me za ka iya yi?
Ne?
Ita ce min bayan, na ce ɗan jawo hijabin ki rufe gashi. Sai ta ce min bayan nan me za ka yi? Sai na ce ba komai.
Bayan nan in ta ƙi kenan.
Bayan nan akwai hukuncin da zan yi, sai na ce ba komai.
Eh, na gane ai. To, ta ma isa amma ita da ta sanyo hijabin ma ta shigo. Cewa yayi wata rana a kasuwa wata ta sa hijabi sai ta baro, wata yarinya ta sa hijabi sai ta baro gashin ta a waje, sai ya ce mata baiwa Allah dan jawo hijabin ki rufe gashin da ya fito. Sai ta ce bayan nan kuma me za ka yi? Shine ta ce to ai gara ma za su ce ma gara ma ita. Ai malam kai dai mu ta tafiya. Babu abun nan da ake kallo ai ta sanarwa ai ta abun nan ɗinsu. Mu dai mu ne matsalolinmu da yawa, muna ganin matsalolin nan kamar daga wani wuri suka zo mana, amma matsalolin nan suna tare da mu ko ta ina muna baibaye da su. Domin matashi ko matashiya da bai sallah kwata-kwata ya ƙi yin sallah, to menene kason da yake samu a cikin musulunci? To sannan kuma nan na gaya maku fa, wani ya gaya min ya ce ya nemi abokinsa magana cewa ya riƙa zuwa wurin karatu, ya ce shi ba zai zo karatu ba domin matsalan ma ƙasan nan gaba ɗaya ma malamai ne ma matsalan ƙasan ma gaba ɗaya. Ya ce shi ba zai zo karatu ba. Ya ce saboda malamai sun zo kawai karatu ba abin da suke ma mutane magana banda aure sai sallah. Sai ka ce wannan shi kaɗai ne musulunci, sallah a sa mutane a ita cewa ba sa sallah su yi sallah.
To wannan ne zai fito ya sallah? Tun da ake corona akwai wanda bai sallah ba da mutane, har yau ɗin nan shi bai sallah ba. Kullum ya ce corona tana nan da saura, bai sallah, shi kadai ke sallah cikin gidan shi, shi kadai. Saboda haka ya ce corona na nan. To ka gaya man waɗannan abin da za a yi da su a ci nasara. Kuma abin da ya kawo wannan fa abu ne wanda yake ƙarya ma yake, tunda cewa ya kawai wai idan wai duk inda ka shiga karatu yanzu, in ka shiga ka je ka ce ka zo karatu, ko ka ɗauko malamin ko ka je karatun wurin shi, wai duk matsalolin shi sai ya ɗauko ya ɗora ma. Duk abin da ya tashi ya ce maka yana da buƙata kaza, duk matsalolin shi ya ɗauko ya ɗora ma. Shi yasa kwata-kwata ya yanke ba zai karatu ba, tunda dai matsaloli za a riƙa ɗora mai. To shi za ka ke ganin kullum mu daban su daban, za su ware ne kansu, su ware, ba su so su shiga cikin al'umma, saboda tunaninsu in ka ga sun dawo cikin al'umman nan kuma takara suke yi, suna so al'umma su zaɓe su. Daga an gama aka zaɓe su shikenan kuma sun cire kansu daga cikin al'umma, sai kuma radda za su dawo, saboda sun mai da mutane shanu. Saboda haka shine abin haka wannan tunanin da yawa suke gani sun riga sun sa. Kuma wannan maganan ba shi ya faro ta ba, iyayen gidan shi suka yi ta. Philosophers abin da suke kallo annabawa a wurinsu macuta ne ma kawai, cewa ma ai addini kawai cutar rai ne, suna cewa kawai so ake a takura ma ɗan adam. Addinin musulunci su a wurinsu gani suke yi kawai ya zo ne ya takura ma mutane. Na farko ya riƙa sa su su riƙa ɗaukar dukiyarsu da suka mallaka suna yin hidima ma addinin, sannan kuma ana hana su 'yanci, a sa su a tare su, a ce nan wurin a sa masu limitations. Ai ba wani abu ba ne suka ce rayuwa dama shine a baka freedom na kai magana yadda kake so, babu maganan wai a tare ka a wani wuri a ce kakka faɗi wata magana ba ta da kyau in ka ga dama. Shi yasa ake zuwa club a je kowa ya hira shi, abin da ya ga dama ya faɗi a wurin ya hira, ba wani abu. Freedom of speech, freedom of possession, ka possessing abin da ka ga dama kana so ka mallaka ya zama no limitation. Ba a limiting ɗinka daga inda ya kamata ka samo dukiya ko ga yadda ya kamata ka kashe. Wayan an yi limiting ɗinka na possession, ana cewa ba za ka iya mallakan kaza ba ko kaza bai kamata ka mallaka ba, to an hana ka jin daɗi. Saboda ba abin da ya kai daɗi ka mallaki abin da ka ga dama kana so ka mallaka, kuma babu. Sannan na uku, babu limitation, ba za a ce ma kada kai kaza ba, ba za a ce kada kai kaza ba, a baka freedom na waɗannan abubuwan, su ne rayuwa. To su ko gani suke musulunci duk ya matse waɗannan gaba ɗaya, tunda akwai abin da za a ce bai halatta ka mallaka ba, akwai abin da za a ce in ka mallaka ga yadda za ka yi, akwai abin da za su ce ka ɗauka ka yi. Saboda haka musulunci ya takura ma mutane, su abin da suke kallo kenan takurawa. Kuma ko yanzu duk wanda wai zai ce yana jin tausayin ka, in ka riƙe addinin sosai kana yi, abin da zai nuna ma ya ce kana matsa ma kanka, ka hana kanka ka ji daɗi, ka hana kanka ka more, kai komi ka takura, komi haram, komi haram, komi haram, har da ƙarya zai haɗa ya riƙa cewa ka ce abin nan ne. Bara nan na gaya muku wani wanda wai shi malami ba ne ya fito ya ce wai in baka ji kiɗi waƙa ba, baka ji abin nan ba, kai ka takura ma kanka, ka nemi waƙa wadda ta yi ma daɗi a rai ka riƙa ji, ka riƙa sauraron abin ka wadda kake so, kowace iri ce, ko ta Hausa ce ko ta ina ne. In kau ka ƙi, kai ne ka cutar da kanka, ka cutar da zuciyarka, baka bari ta ji daɗi ba. Kuma wannan ya zo ya ce shi malami ne a musulunci yana magana. To da aka kaga irin waɗannan abubuwan kuma su mutane suke so. Ana yin wannan su ce yawwa sun samu wanda suke so. To kaddara ma shi ya ce haka. Yanzu duk abin da wani ya faɗi, in dai ba manzon Allah ne ya faɗi mana shi ba ta alkur'ani ko ta hadisi, kana ganin ka riƙe a lahira kana da hujja, kuma zai tsaya gaban Allah ya defending wannan ra'ayin da ya faɗi, ya je ya ce ma shi ya ce ka yi kuma kai ka yi. Saboda haka in ka je ka nemai can zai zo ya ce maka shi ya ce ka yi wannan abun ka yi kuma ka yi, za a sha mamaki. To dai mu san wannan min al'amalil jari thawabuha, daga cikin abubuwa waɗanda ladarsu take gudana in an je lahira, ila ma ba'dal mamati, har zuwa bayan mutuwa, shine ta'limin nasil khaira, shine sanar da mutane alkhairi. Ai can baya ma da muka yi magana da Abu Zarrin yake tambayan manzon Allah ayyukan alkhairi, aka gaya mai wannan ya ce in ban iya ba fa, aka gaya mai wannan ya ce in ban iya ba. A lokacin ma sai da aka fita wajen karatun abin da aka ce kai ka gamu da mutumin da soko ne ma bai iya wata sana'a ba, ka koya mai sana'an da zai koya ya riƙa cin abinci yana rayuwa, alkhairi kai. Ya ce shi bai iya wannan ba fa, aka ce to kai duk abin sai ka kulle su, To kawai shikenan mutane su tsira daga sharrin ka kawai ko ta ina. Da kuma karanta can baya, can baya in ba a manta ba. To saboda haka wannan wa yakunu dhalika bi tariqataini ay bi tariqaini ithnaini, wannan za a yi shi ne ta hanya biyu, ta cewa inda za ka sama mutane alkhairi. Na farko, nashrul ilmi wa kitabatihi, yaɗa ilimi ko rubuta shi. Yanzu an ma wuce haka, ku duba yanzu ta bututu, idan ka ga dama za ka yaɗa saƙo ya kai inda za ka sha mamaki. Wannan ɗan abin da ake sa na TikTok ɗin nan a abun nan ɗinmu, ranar nan da na duba wani sai da na ga mutum 80,000 sun gan shi, mutum 80,000 ya kai wurinsu. Akwai karatuttukan da aka yi cikin wannan satin, jiya da na zauna na duba su ina na ofis, na ga akwai wanda suka kai wajen wani mutane 11,000 sun gani, mutane 12,000 ga sunan da wanda diye wata ɗaya kau in ka diba ba kuna gani ba ma, ai kana gani a ƙasan ka ga inda abin ya kai, balle ma masu tura akwai waɗanda kullum nan suna ganin su, ai sai na inda na diba zan gan su sun tuttura. To idan aka tutturan nan idan ya zo za ka ga mutane nawa suka kai ma abin nan ɗinsu. Yanzu nan in ka ɗauki wani saƙo a irin wannan ka samu ɗan gidan nan kai ma ka tura shi, ina ne ba zai kai ba. Ko ba kai kai ba, akwai abin da in kana tantance su zaka gani yana da matuƙar fa'ida wanda ya kamata wasu su gani ko wasu su ji, sai ka tura masu shi inda zai kai, kasan inda zai kai, inda yana da amfani. To sai dai fa ka sani in ka tura na alkhairi alkhairi, in ka tura na sharri kuma sharri. To yawanci kuma mutane zaka ga sun fi son tura na sharri, su tura abin da suka ga dama, su tura shi su ce so suke abin nan ba ko dan ai dariya, kuma abin gashi nan wataƙila ma izgili ne da addini ko kuma wani abu. To shi kuma yana nan matsayinsa daban. Amma in alkhairi kake so ka tura, to akwai hanyoyi da yawa waɗanda za ka tura su ya mafi wasu abin sauri. Domin wani lokaci wanda za ka ce ka karantar da su ko ka koyar da wani abun nan ba, in makaranta ce, ai kaga zuwa wurin da aiki ba kowa ke zuwa ba. Yanzu waɗanda suke samun karatun nan ta bututu, waɗanda suke sun fi waɗanda ke zuwa nan yawa. To ai kaga ya isa wurin mutane da yawa waɗanda mutum ma bai san iyakarsu ba. To wannan shine abin da zaka gani. Kuma mutanen nan wani in ya zo ya yi addu'o'i ya yi magana, shekaran jiya ne ina jin ko jiya nake wa Malam Abubakar labari, wasu in suka yo sai sun yi addu'a su ce su abin da suke roƙon Allah, waɗanda suke karatun nan wurin nan a gaida kowa ma su ne masu fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu duka a cikin aljanna. Da za ka ji maganganu wani ma in ka ji sai kai kuka saboda abin da zai faɗi. Wani zai ce dalilin nan, akwai wanda ya kira jiya yake cewa shi wallahi da sallah ma, ya ce shi da bai ma taɓa yin shafa'i da wuturi ba, amma lokacin da ya ji munakashar da muka yi ta maganan shafa'i da wuturin nan, ya ce wallahi daga nan ya fara, amma da shi ba ruwan shi da maganan shafa'i da wuturi. Amma ba mun ta magana wata rana ba, muna maganan wuturi cewa wasu ba sa yi ga abun nan ɗinsu, ya ce wannan abun ya ji ya tunanin cewa ashe dai yana sakaki da yawa. Da yawa za ka ji wasu sun ce wata magana ce wadda kai baka ma lura da ita ba, wani sai ya ce ita ce dalilin shiryarsa, ita ce dalilin da ya sa ya kallo na abu ya gane. Na haka duk wanda ya samu wannan dama ya yi iya abin da zai iya yi, ya yi abin da za ka iya yi ka yi. Shine nashrul ilmi wa kitabatihi, yaɗa ilimi da inna min khairil ibadati, yana daga cikin mafi alkhairin ibadoji, allati yumkinu taqarrubu biha ila Allah ta'ala ba'da al-fara'id, wanda zai iya yiwa mutum ya samu kusanta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da ita bayan sallolin farilla. Huwa ta'allumi dinillahi wa ta'limihi, shine koyan addinin Allah da kuma karantar da shi. Laqad raghaba al-islamu fi nashr al-ilmi, musulunci ya kwadaitar wajen yada ilimi, wa tawa'ada man katamahu bilijamin min nari yawmal qiyama, sannan kuma yayi kyacewa ga wanda ya ɓoye ilimin, ya sani ya ki karantarwa, aka ce za a yi mai linzami da shi zuwa gidan wuta. Azanallahu wa jarana. An yi magana akan waɗannan, saboda haka za ku ga gasu can kamar can wurin an Abi Huraira radiyallahu an samu hadisi daga Abi Huraira an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah ya ce man su'ila an ilmin, wanda aka tambaye shi game da wani ilimi ya sani, fakatamahu, sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bilijamin min narin, to za a naɗa masa wani linzami da daga cikin linzamin wuta za a rataya masa, za a makala masa shi a wuya. Ya fito ko? Wannan akwai maganganu can ƙasa da yawa, gashi can ƙasa, a ƙasa aka ƙara. Ya ce rawahu Tirmizi, wannan rawahu Abu Dawud fi kitabil ilmi, babu karahati man ilmi.
Babin da ke magana kan karhancin riƙe ilimi mutum yake faɗi. Sannan wa Tirmidhi wal lafzu lahu fi abwabil ilmi, a babin ilmi ya ce babu ma ja'a fi katamil ilmi wa hasana wannan ko ya ce abun nan ba, na'am, wa hasanahu ya ce abun nan ne. Wa wafaqahu Arnaut ay fi jami'il usul nashi. Wa fi riwayatin lahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ma min rajulin, babu wani mutum ya hafazu ilman, wanda zai kiyaye wani ilimi ya iya, fayaktumahu, sannan ya ɓoye wannan ilimin, illa su'ila ay illa utiya bihi yawmal qiyamati mulaljaman ay muljaman bilijamin min narin, face an zo da shi ranar lahira an sa mai linzami na wuta. Rawahu Ibnu Majah fil muqaddima, babu man su'ila an ilmin fakatamahu, wa sahahu al-Albani fi sahih targhib wa tarhib raqam na 116. Mutum yana iya koma ya ƙara duba wurin. Walihada da'aba kathirun min ahli ilmi, dan haka ne shi yasa ya zama ɗabi'an da yawa daga cikin malamai suka durfafi wannan aiki munzul qidam ila ta'limi, tun da can, ala ta'limin nasi amra dinihim, akan karantar da mutane al'amarin da ya shafi addinin su, wa tadwini ma ta'allamuhu, sannan kuma da rubuta duk abin da suka koya, su rubutu su aje. Wannan liyabqa dhukhran lil ajyali, saboda ya zama wani abun ajiya da aka tanada aka aje ma waɗanda za su biyo baya, allati ba'dahum ay mubtaghina dawamal ajri, suna neman ladar su ta dawwama har abada su dinga samu, min Allah ta'ala ba'da an sami'u ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bayan waɗannan malamai sun ji abin da sun riƙe abin da suka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin nan rawi hadisi Abu Huraira ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata al-insanu, idan ɗan adam ya mutu, in qata anhu amaluhu illa min thalathin, ayyukansa sun tsaya sun yanke sai dai guda uku: sadaqatun jariya, sadaka wadda take bai gudana, wa ilmin yuntafa'u bihi, sannan da wani ilimi da ya bari ana amfana da shi, wa waladun salihun yad'u lahu, ko kuma ɗa ko ɗiya da ya bari suna masa addu'a. Fa yustafadu min hadha alhadith, saboda haka za a fa'idantu daga wannan hadisi da aka faɗi mai albarka akan cewa fadilatul ilmi wat targhib fi tawrithihi bit ta'limi wat ta'lif. Kenan za a samu falalan ilimi, wato babban abu ne mutum ya bar falalan ya kasance yana da ilimi, wat targhib fi tawrithihi, sannan kuma da kwadaitarwa akan mutum ya gadar da shi wurin wasu, ya bar shi saboda wasu su gada. Ya za a yi su gada? Bit ta'limi wat ta'lif, ta hanyar karantar da su ko rubutawa. Tafakkar ma'i qalilan, kai tunani. Na yi tsallake? Ba ku da shi? A ina? Ya, kamar ya? Ba littafin iri ɗaya ba ne? To ku tafi neman shi can, mu dai za mu yi ta tafiya. To menene na hayaniya? Kai.
Ai kuskure da wajen haɗa abin nan.
Wajen haɗa littafin?
Daga shafi na 121 sai dai da shafi na 162.
Kai, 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 kai. To sai ku tafi neman shi, wataƙila yana can gaba. Kaji wanda ya gan shi ya faɗi shafin. Eh? Kai. To ku shiru ku ta ji. Saboda haka wannan aka ce na wannan zai nuna falalan wannan, na wannan da ya magana rawahu babu ma yulhaqul insanu min ath-thawabi, abin da babin da ke magana akan abin da zai samu mutum na lada ba'da wafatihi, bayan ya mutu. To kuma kun gani waɗannan wanda suke da hali sai kuma su zo ranar Lahadi. Saboda yanzu wannan kun ga wannan babin babu ma yalhaqul insanu min ath-thawabi ba'da wafatihi. To kuma yanzu akwai littafi da muka ce wa za mu karanta ranar Lahadi insha Allah mai zuwa, wanda littafin yana magana kan abin da matattu suke amfana da shi daga wurin rayayyu, ko wanda rayayyu suke yi wanda matattu kuma za su ci ribar shi. To wannan dai shine za a abun nan ɗinsu. Wa Abu Dawud fi kitabil wasaya babu ma jaa fi sadaqati anil mayyiti. At-Tirmidhi duka an yi maganan wannan. Saboda haka wannan falalan ilimi wa targhibu fi tawrithihi bit ta'limi wa ta'lifi. Tafakkar ma'i qalilan ay fi sahabi al-jalil, kayi tunani tare da ni kaɗan, Akan sahabin nan mai daraja Abu Huraira kenan, Abi Huraira, alladhi rawa ay lana akthara min 500 alafi hadisin, wanda ya ruwaito mana hadisi sama da 5,000, yaqra'uha mu'zamul muslimin al-yawm, wanda da yawa mafi yawan musulmi suna karanta su a yau waɗannan hadisan. Fi mu'zami kutubil hadith, a mafi yawan littattafan hadisi, duk da ka shiga zaka yi ta jin an ce an Abi Huraira. Tafakkar fi thawabihi, kai tunani game da ladan da wannan bawan Allah zai samu, alladhi lam yanqati منذ akthara min 1400 sana, wanda wannan lada bata yanke ba sama da shekara 1400 ila yau, har zuwa yau. Ko yau mun karanta hadisin shiga shi nan kunji, ila qiyamis sa'a insha Allah, har zuwa tashin alkiyama za ta fa'idantuwa da wannan abu nashi. Wa tafakkar fil ulama as-sabiqin, kai tunani akan malamai mariga wanda suka riga mu, mithlul a'immatil arba'a, musamman jigajigan nan guda huɗu, manya-manyan jigajigan, tunda a'imma har wajen su 10 ne, amma wanda suka fi girma jigajigai Allah ya fi daga su suka fi shahara, waɗannan guda hudun sun fi shahara: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad rahimahumullah. Waɗannan a'imma sun yi aiki mai ban mamaki. Ku duba Imam Ahmad, a ce ma musnad ɗin shi kawai yana da hadisai sama da wajen 48,000 ko da tara, duka waɗannan nashi ne. Wannan kaɗan kenan, amma fa yana da hadisai miliyan 1 ma akan shi, duk ya haddace su saboda wannan al'umma. Kuran nan muka yi maganar Imamu Thauri, aka ce ko da kuka zo ba ku ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sannan kuka ga kuma Imamu Thauri da abin da ya bari baya, to wannan kaɗai ya isa Allah ya kafa hujja kan kuranan kiyama, saboda kusan ya abun nan ba. Aka zo aka yi magana Ibnu Ma'in, aka yi magana manya-manya, aka ce Imamu Ahmad ya ce idan aka zo da wani hadithi, aka zo wajen aka ce maka Yahya Ibnu Ma'in, aka tambaye shi ya ce ma bai taba jin wannan hadithin ba, to ka wurgar da shi kawai, babu shi ne. Ku duba duniyan ilimi fa, amma aka ware mutum aka ce in aka zo gaban shi da wani hadithi ya ce ma bai taba jin shi ba, to ka jefar da shi kawai, ba hadithi ba ne. To auna ka ga irin wannan aiki da suka yi. Sau da haka akwai manya-manyan juhabiza waɗanda suka yi aiki, ga rubuce-rubuce nasu, ga littattafai nasu, ga abin da suka rubuta. Mun karanta a cikin Ulul Himma, wani daga cikin, namanta sunan shi, ban iya hararo sunan shi yanzu, da ya rubutu ba ɓangaren da bai rubutu ba, aka ce daga nan da ya koma kawai sai ya ce to yanzu shi ya ɗauka rayuwar shi ma ba za ta kawo haka ba, ya yi kuma Allah ya ba shi ranar rayuwa, amma kowane ɓangare na addinin musulunci ya yi rubutu a kai. Sai ya ce to yanzu shi me ma zai rubuta? Sai ya ce bari ya koma yanzu ya rubuta littafi akan likitanci na musulunci. Sai da ya rubuta littafi mujalladi 600 kafin ya mutu, bayan waɗancan da ya gama mujalladi fa. Sai ce saboda haka shi ya gama wancan aikin, ya ga ashe akwai sauran rayuwa, akwai sauran rara, ashe da ɗan saura kafin mu wuce. To me zai yi ya zaune haka nan? Ya ce bari ya ɗau alƙalamin shi ya rubutu a wani wuri. Sai da ya rubuta littafin mujalladi 600 akan likitanci kawai. Wannan banda wanda ya gama a ɓangaren musulunci, kowane fanni yana da littafi akai da ya rubuta. To saboda haka ba wasa su suka yi ba. Akwai wanda zai zo ya ce maka shi bai da lokacin da zai ba wani yabun nan ba, ranar Alhamis da ranar Juma'a, ranar Alhamis ma ya ce lokacin ne in yana da yan uwa ko wani wanda zai ziyarce shi ya ziyarce shi, amma fa in ka zo wurin shi kana magana, shi kuma yana feke alƙalaminsa ko yana gyaran tawada, ba zai bari ya shiru ku ta magana haka nan ba. A'a, kuna magana yana wani aiki, dan kada wannan awoyin su wuce masa banza. Wannan zamu bashi sai nan gaba, domin bayan mun gama wannan abin da za a yi kuma iktinamul, yanda za mu yi amfani da lokutan kuma mu gani. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsa. To kun ji, saboda haka waɗannan a'imma wa ghairuhum wa kathirun mimman allaful mu'allafat, da yawa daga cikin waɗanda suka rubuta littattafai, ko da Imamu wannan ba abin nan, subhanallah, Imamu Tabari, an ce littafinsa na farko da ya tafsirinsa mujalladi 100 ne. Da ya wannan mujalladatu aka ce malam ba za a iya karanta wannan littafin ba, ya za a yi wannan? Ya ce a'a, yanzu mutane har sun lalace ba za su iya karanta.
Mujalladi 1000 na farko sai ya maida shi 100. To ɗarin aka ce ma ɗarin ma ya yawa, yake ɗarin ma kenan.
To gaji bari ya rage cewa mujalladi 1000 ya farko, aka ce ba ko wanda zai karanta wannan littafin nan, domin ya taso tun daga lokacin Annabi Adam yake ba da labarin yadda aka yi. To shi ne sai aka ce ya maida 100, aka ce ya ce to ya maida 1 bisa 10 kenan, ya dawo da shi 100. Aka ce wannan ma yawa, ya ce subhanallah, wannan din ma ya yawa.
To shine ya ƙara daddatsewa, aka dawo da shi 30 da wani abu. Amma shi dai ya yi ta faɗa, ya ce ashe nan gaba za a yi lalatattu, wannan 100n ma ba za su iya karanta ba, ɗarin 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 ne ba za su iya karance shi ba, wannan lokaci guda ba za su iya karance shi ba. Ya ce ashe nan gaba za a yi lalatattun mutane, mu muna ganin mun ɓaci, ashe bayan mu, wai kuma shi ke cewa wai su suna ganin sun ɓaci. Ya ce ashe bayan mu za a ga masifa, guda 100n ma ba za su iya karanta ba. Ba wani wuri ba, ko nan Dr. Dahiru Mai Gari da ya tofa saniya, asalin ta ɗirka ɗirkan littafi ne, aka ce mai ya za a yi da wannan littafin naka, ba zai karantu ba. Ya ce subhan, aka ce malam ka je kawai ka ya komo mammatse shi, yanzu nan cikin mu wani ma bai taba ganin ta ba. To walle ba karanta wannan yanzu wannan, aka ce malam ka mammatse ta, yan zamanin nan ba su son karatu, shagala kawai suka sani su da abun nan ɗinsu, shikenan. Kuma da ya mutu aka ɗau littattafan shi aka kai cikin library, wani in ya zo maimakon ya kwafa ma sai ya ɓalle wurin kawai shi ya tafi da shi. Ka zo littattafai ga suna amma da ɓaɓɓalle su. To ɗalibai haka suke, wani in ya ga wani abun reference a cikin littafi ma maimakon ya je ya photocopy sai ya yage ta kawai sa aljihu. Shi bai tunanin yan baya, bai tunanin abun nan.
Sukan yi wannan ne saboda sufanci.
Saboda mugunta ko? To ya ce wasu kuma sukan yi haka ne saboda mugunta. Ta yi muguntar ce ko ma ta wace. Sai su yage wurin. Ya yi magana, ya yi magana ga hujjoji, in suka je suka buɗe a library suka ce wannan mugu bari kawai su yage ma wurin gaba ɗaya. Wasu ma ba za su zo su karanta ba. Shikenan. To in baka da littafin a gida fa? Shikenan. To masu cewa su kuma abu tutu za su yi yanzu, in wancan littafin aka ɗauka gaba aka sa abu tutu, to ya za ka samu sauran pages ɗin baka da littafin asali? To saboda haka shi ne nan. Ina ne? Saboda haka su waɗannan sun yi abubuwa sun rubuta, wa nasharul ilma, suka yada ilimin, fadawwanahu tullab min afwahihim, ɗalibai suka dinga rubutu daga bakinsu, ake gaya masu ana masu shifta suna rubuta. Kan matu munzu mi'atis sinin, sun mutu a ɗaruruwan shekaru, walakin baqiyat hasanatuhum mustamirra ba'dahum, amma ga sunan amfanin su ko kyautatawan da suka yi, abin da suka faɗi bari mai kyau yana ta tafiya bayan su. Ai ma umila bi zalikal ilmi, matuƙa ana aiki da wannan ilimin. Na taɓa gaya maku nan Imamul Mawardi lokacin da aka ce ya zo mutuwa, shi ya wancan hawi da ake abun nan ɗinsa, kuma shi mana adabud duniya wa din da sauran dai abun nan ɗinsa. Aka ce lokacin da yake rubutunsa bai gaya ma kowa ma yana rubutu ba, sai da ya zo mutuwa tukunna sannan ya kira abokinsa ya ce masa to ina da sirri da nake so in yi da kai. Ya ce masa to, ya ce zo mu je. Ya tada shi ya nuna mashi wani katon ɗaki yana cike da littattafan da ya rubuta wanda ba fitar da su ba lokacin, ba wanda ya san ya rubuta sai Allah. Ya gaya ma abokinsa ya ce waɗannan duk littattafai na ne, ni na rubuta su, saboda ba na son kowa ya yabe ni, kowa ya ce man na abin nan ba, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. In na zo mutuwa ka zo ka tsaya, in na zo mutuwa na damƙe hannuwa na haka kaga ina magagin mutuwa, to Allah bai karɓe ni ba, ka kwashe su kawai ka zuba su cikin rafin Dijila gaba ɗaya. In kuma Allah ya karɓe su na zo mutuwa kaga ban damƙe yatsuna ba, to shikenan ka fitar da littattafan nan baya na, saboda kada kowa ya man godiya sai dai in samu sakamako na wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce da ya zo mutuwan ya zo ya sa hannunsa a cikin yatsunsa, ya sa hannunsa ko motsa yatsa bai yi ba. Da ya mutu ya cika aka yi mai abin nan ɗinsa aka rufe shi, sai ya je fito da littattafan nan, aka yi ta mamaki a wannan lokacin. Aka ce ya yi aikin da bai son yabo daga wurin kowa sai dai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ga suna sun zo wurin mu yanzu. To kaddara littattafai ne wanda ba faɗi adadin abin da ya rubuta ba, ba ɗan ɗaki ne cike da littattafan kuma duk rubutun shi ne. Ya fito? So haka su ba haka suka zauna ba, ba zama suke su ta hira ba, su ta labari da mutane, ba zama suke haka nan ba. Suna yin abin da suke tunanin cewa watakila in sun yi sa'a sun samu. Wala yazalu nas yastafiduna mimma qaddamu ay min ilmin, mutane ba su gushe ba suna amfana akan abin da suka gabatar na ilimi, na bayna aqranihim, tsakanin abokansu sa'anninsu, alladhina ashu ma'ahum, wanda suka rayu tare da su. Su sun dage suna ta aikin rubutu, kuma wasu sun zo suna amfana da su cikin sa'anninsu, min tujjarin wa sunna'in, na 'yan kasuwa ne da masu sana'o'i wa nahwihim, la yu'rafu anhum shay, wanda ba san komai ba game da su. Ai akwai manya-manyan abokansu yanzu lokacin da su suka yi rubuce-rubucen nan, ai akwai manyan 'yan kasuwa a zamanin su ko?
Akwai manyan masana'antu, akwai manyan wanda suka iya sana'o'i. Kuna jin muna faɗin ko ɗaya yanzu? Amma su fa na ta faɗin su. Saboda haka ko kuɗi gare ka, ka shahara da kuɗi, wani zamani na kaiwa aka daina, an daina maganar ka, ba ka ƙara jin wani labarin abun nan ɗinka. Amma in ka ba ilmi, ka ba abun nan, har abada za ka ja na ambaton sunanka bi idhnillahi ta'ala, musamman ma kuma a ce Allah ya karɓi abun. Wa qad yakunu inqita'u ajruhum, su waɗancan ai kaga ladarsu za ta iya yankewa. Amma waɗannan bainama ashabu sadaqatil jariya, amma wanda suka yi sadakoki masu gudana, dhikruhumul hasan, ambatansu mai kyau, la yazalu alal alsuni, ba zai gushe ba kan harshen mutane. Wa hasanatihim la tazalu tadurru alaihim, sannan kyawawan ayyukansu ba zai gushe ba yana kwararo masu aikin lada. Haka ne ko ba haka ba? Kowa ya san wannan. Wa sadaqa Ibnul Jawzi rahimahullahu ta'ala hina qala, Ibnul Jawzi yayi magana lokacin da yake cewa kitabul alimu waladuhu al-mukhlid, ya ce littafin malami shine ɗansa wanda baya mutuwa. Kun san ai shine wanda aka yi magana, wanda aka ya samu jarabawa ko Malam Abubakar? Shine Ibnul Jauzi, shine wanda ya samu jarabawa. Gashi da ilimi, gashi da karatu, ɗan shi ba ruwan shi da karatun nan. Hasali ma in ya rubuta littafi sai ya yi wuf da littafin ya sace shi kawai je ya sai da ma shi ya sha giya. Ɗan shi da ya haifa ba ruwan shi da karatu. In ya rubuta littafin ya samu ya sata, sai kawai je ya sai da sha giya. Kaga wannan shine muntahal musiba. To wataƙila wannan yana daga cikin atifar da ta damai ma har ya ce kai, ilimin malami, littafin da ya rubuta shine ɗan shi wanda zai gaje shi, wanda shi ɗan ba zai ɓace ba, ba zai abin nan ba. To kuma ya kuka gani, karatun da ka yi ko littafin da ka karantar ko ka rubuta da kanka aka karanta, wannan shine ɗan da ya fi ma kowane ɗa. Allahumma illa wataƙila in ka samu 'ya'yan irin nasu Imam Ahmad, tunda shi ya samu 'ya'yan shi sai suka ci gaba da aikin nashi. Shi guda biyu sun ci gaba suka yi rubutu, har ma su ma akwai littattafan da suka rubuta nasu, kamar Abdullahi ibn Imam Ahmad yana da littafin sa, littattafai ma da yawa da yi. Kaga waɗannan sun ci gaba da aikin baban. Amma wasu sun samu jarabawa. Daga cikin wanda suka samu jarabawa akwai Imam Malik, mun yi magana akai. Diyarsa ce Allah ya taimake ta, ita ce ta bi karatun, amma 'ya'yan shi maza ba su bi ba da yawa. 'Ya'yan shi dama huɗu ne ko biyar. To amma guda ɗaya da aka samu shi ma ba ma ruwan shi da karatun. To amma shi dai bai kai na Ibnul Jauzi muni ba. Shi ma ɗin nashi mummunan ne, tunda shi ana karatun zai zo ya rakici kayan shi ta yi farauta ma. Ko ana karatun ya dawo daga farauta shi kawai zo ya wuce su, kawai su suna ta karatun su. Ci Allah da iko yake, ɗana mutane sun taso daga bangon duniya sun taho karatu wurina, amma ɗana ya ƙi karatu, yana can yana zuwa farauta ana karatu a gidansu. Saboda haka kuma shi yasa mu ma ba sai mu riƙa cewa ɗan malam ya ƙi halin malam ba. Ko su mutane murna suke yi dama, ɗan malam ɗin ya ƙi halin malam su yi ta murna. Karatun da zai mutu nan gaba kenan, tunda ɗan malam bai biyo karatu ba. To sai ka bar littafi, koya wa mutane littafi, in Allah ya taimake ka suka yi amfani da shi shikenan, ko baka da ɗa ko baka haihu ba ma shikenan. Ibnu Taymiyya bai haihu ba, amma da ya haifi 'ya'ya ya rubuta littattafai waɗanda su ne matsayin 'ya'yansa, yanzu suna nan duniyan ilimi, duk inda ka shiga zaka ji an yi magana Ibnu Taymiyya. Har mugaye suna amfani da hujjojin shi in suna so su bauɗar da magana, sai sun kawo magana Ibnu Taymiyya su soka a wurin da suke so su sa, sannan su ce abun nan ne. Kaga ai shi ya samu 'ya'ya. Kuma gashi nan Ibnul Qayyim yana bayani da baitocin nuniya da muka karanta kwanaki, yana cewa shi bai san irin godiyar da zai ma Ibnu Taymiyya ba, saboda Ibnu Taymiyya ya bashi abin da iyayensa da suka haife shi ba su bashi ba. Saboda haka baya ba zai bai san irin kalman da zai amfani da ita ba wajen yi masa godiya. Kaga ya samu 'ya'ya. Haka haka zaka sa rai. Fa taqlidul ilmi, don haka a bar ilimi ya riƙa zama ko da yaushe zama ya watsu, yafi yakunu bitadwinihi wa nashrihi lil ajyali, yakan kasance in aka rubuta shi kuma aka yaɗa shi ga waɗanda za su zo baya da abun nan ba. Inda abun nan ne mutum yana kallon irin wasu abubuwa. Yanzu wannan littafin da aka zo, kamar yadda nake gaya maku, la fakhran, Malam Abubakar shi ya zo da shi, asalin wannan littafin shi ya zo mana da kwafin su. Duk ukun nan da nake gaya maku cewa za mu yi, Malam Abubakar ya kawo su. Wani lokaci ko mun je tare da shi zai zo ya ce mana mu sau ga littafi kaza, ya zaɓo, in shi ya gani sai ya ɗauko biyu, ya ɗauko nashi ɗaya ban ɗaya. To waɗannan ukun da nake ce maku duka za mu karanta, da wannan Kaifa Tudilu Umrakal Intaji, da wancan da muke cewa Kaifa Tuthaqil Mizanaka, Da Kaifa Tarfa'u Darajataka. A lokacin ma da muka karanta, sai da ya zo da copies da dama wanda aka ba mata a wannan lokacin, don saboda mata mun karanta su da su. To amma yanzu wannan yanzu shi kaɗai da muka yi yanzu mun buga shi wajen kwafi 800 da wani abu, 1000 ma. To yanzu ka kalli yadda littafin shi kaɗai ya zagaya dalilin wancan kwafin guda ɗaya shi kuma da ya kawo. An buga, an je an maida shi ya zama kasha, kuma yanzu ko ɗaya babu. Wannan da muka buga nan yanzu duk ba ko ɗaya. Ai wasu na nema sun ji babu ko? To babu. To auna. Lokacin da muka zo muka karanta wasu da can baya ma, wani sai an buga kwafi 2000. Ala ayyi halin ta mutu, shi ban ma san iya nawa muka buga ba. To auna ka ga duk littafin nan, shi wanda ya yi shi asali, duk fa littafin an ƙara buga shi ya tafi wurin mutane, yana wasu ma ƙasashen banda nan. To ya kuka gani? To ka gani an kawo mana littafin abin nan ya kawo kai littattafan fa ba su da suna da yawa wanda yake kawo, mu zo mu gani, mun ga mun zaɓa, mu zo mu sa, mu zo mu abin nan ɗinsu. To yanzu gashi nan mun gama wannan, mun fara wannan, ya ma kusa zuwa ƙarshe. Ina cewa to yanzu silsila za a yi wannan Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, Kaifa Tuthaqqilu Mizanaka, sannan Kaifa Tarfa'u Darajataka Fil Janna. Su ne silsilan duka guda uku. To duk shi ya kawo su. To ya ka gani shi kuma wanda ya yi fa, yadda aka buga fa mutum 1000 sun samu misali littafi guda ɗaya. Ya ka gani ba a yaɗa littafin ba, bai watsuwar rubutun da malamin ya yi. To sannan yanzu wasu kuma suna nan suna fama da mu ma, abinda suke so na can wata ƙasa, in muka je aka buga littafin, su kuma mu yi ƙoƙari mu cire masu abun nan ɗin, mu tura masu su kuma, saboda da shi ne za su riƙa kalla su ma can wani wuri su riƙa buɗewa, saboda ba su iya zuwa su samu littafin in mun buga. So haka mutum ya yi iya abin da zai iya yi, ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi abin da wataƙila zai taimake ka. Ba za ka gane mahimmancin wannan abin ba sai ranar da ka kwana a makabarta, kwanan farko ka ga abin da ke zuwa ta wannan. Shine da za a baka dama ka dawo, da ka gaya ma waɗanda ke raye. Sai dai ba zai yiwu ba, sai dai kowa ya ta kan shi ya fito. To wannan shine. So da haka wannan shine abin nan ɗinsu. Baina ashabi sadaqatil jari wa qad yakunu, ai ina nike ma, ai wa qad yakunu inqita'u ajruhum. Wannan zai zama ladarsu su ta yanke, waɗancan masu sana'o'i da bainama ashabu sadaqatil jariya, wanda ko su ko wanda suka yi sadakoki masu gudana, dhikruhumul hasan la yazalu ala alsuni, alal alsuni, ba zai gushe ba, yana na akan harshen mutane. Wa hasanatihim la tazalu tadurru alaihim, kyawawan ayyukansu. Na koma baya ko? Fa idza lam tastati an tu'allifa ba'd ar-rasail, idan kai baka iya rubuta wasu daga cikin 'yan littattafai ƙanana, awul kutubu, fada'amha, to ka ba da gudunmawar ka madiyan mana, ka ba da kuɗin ka buga mana. In kai baka iya rubutawa, baka iya rubuta naka, ka ba da ka ce a yi, to fada'amha madiyan, ka ba da gudunmawarka lokacin da ake bugawa, wanshurha ai bainan nasi, ka yaɗa ta tsakanin mutane, bil ihtida'i lahum, na ba su kyauta. Ka yi ka samu kai. Wato muna ana zaune da mutane, amma wani kai dai ƙyale shi kawai kake yi, domin su mutane ba kasafai suke tunanin in ka ga wani abu ma yana da amfani ba ka gaya masu. Gara ka ƙyale mutum ya gane da kai shi kawai. Yanzu duk littattafan da muke buga, akwai wani dan uwa, shi yanzu ya riga ya sa, ina jin yanzu an buga littattafai sun kai wajen, ban iya tun daga sadda aka fara, amma ya zo ne ya ba da ka'idan cewa duk sadda za a buga, shi kawai aje mai kwafi 100. Kwafi 100n nan yana ɗauka ya kai su wurare ya raba. Ran nan da ya zo an buga a tauba, an cire mai abun nan ɗin 100, an cire mai kwafi 100. A lokacin da ya zo an sasu cewa ai har mutanen sun riga sun matsu, suna ta cewa har yanzu babu sabon littafi. To ya ɗauki 100n ya biya kuɗin 100n. Yanzu wannan ma da aka buga na ranar Lahadin nan, ranar da aka gaya mai aka ce an fa kawo littafin nan 100, yanzu 100n na nan zuwa ne bai ansa ba, amma ya turo kuɗin su tun lokacin abin nan ba, saboda yadda ya ga mutane suna da buƙatar wannan abin suna amsa, yana kai masu garuruwa yana raba masu. Akwai wani ɗan uwa a nan wurin, shi Abuja yake kaiwa a wasu masallatai. Ya ce bai ma gane an yi littattafai da yawa shi ya kai su da yawa ba, sai ranar da shi ma ya je duba nashi library ya ga littattafan da ke cikin wurin nan wanda aka karanta, ya tuna Allah da ikonsa duk littattafan nan in an yi yakan saya da yawa ya je raba ma wasu a masallatai a wasu wurare. To kaga littattafan mu ba ma san inda ya kai ba, shi da kanshi ne ya faɗi abin nan ba. Me suke so su samu?
Sai zama su ma suna daga cikin gudunmawa wajen yaɗa wannan abin da aka yi ya tafi zuwa wurin wasu, kuma wasu an kai masa sukan ji daɗi don wasu na karanta suna amfani. Hasali ma wasu ma sa a suke. Ko shi Malam Abubakar ɗin da yake kama nan, in mun buga ai copies da yawa kuma yake zuwa yana saya, inda yake masu karatu ya je kai can ya zuba musu. Ba ca muka yi sai kayi ba, amma dai ana gaya ma mutane irin yanda wasu suke, ba sa su aka yi ba, su da kansu ne suke tunani su ma saboda irin wannan abun nan ɗin. Na tabbatar cewa duk littafin da ya isa wurin wani ta dalilinka, to Allah kaɗai ya san iya inda littafin zai isa, kuma Allah kaɗai ya san iyaka abin da za ka samu. Tunda wani shi in ya samu sai ya je ya karantar da wasu. Ɗalibai nan da yawa nan akwai littattafan da makaranta nan wurin, ga su nan, ga su Malam Abubakar nan, duk kusan littattafan da makaranta sun je sun karanta su a kasuwa, sun samu mutane su ma sun karanta. Su suka kai littattafan, mutanen suka san da su, sannan kuma suka zauna suka koya musu. Kuna ganin akwai alkhairin da ya wuce wannan? Saboda haka haka ne. To ko ba su sai littafin ba, suka je suka nuna wa mutane suka ce za mu sa maku littafin nan guda kaza, amma ku sayo da kanku ko ku yi photocopy da kanku tun da babu. Ba su yaɗa shi ba? Shine abin da ake nufi. Saboda haka wanda ya ga zai iya, ya yi abin da zai iya yi, amma fa mutum bai yi ba zai sha nadama wata rana, domin mutum zai ga dai ga dama na yana gani da kanshi ya ganta kuma zai iya, kuma bai yi ba. Yau fa na sha gaya mana maganan nan, wallahi in dai game da maganan neman aljanna ne ko maganan da neman kariya daga shiga wuta, wallahi duk iya abin da ka yi ba za ka ce ya yi yawa ba. Domin mun sha magana a nan wurin, da za a ce mutum an haiho shi ya sa goshin shi a ƙasa tun daga ran da aka haiho shi bai taɓa ɗaga goshin shi ba, ya yi hurhura ya yi fari fat, ko ya yi shekara 500 a ƙasa yana sa goshin nan nashi, radda ya mutu ina aka tada shi filin kiyama ya ga masifar da za a da ya gani ta masifa, sai ya sa ran ba zai tsira ba, sai ya fashe da ihu akan cewa bai yi aikin da zai tsira ba. To hasali ma wannan dan adam ne. Ai mun yi magana akan mala'iku, aka ce idan mala'iku suka zo suka ga an sa mizani na gwada ayyuka, a lokacin ba su taba ganin mizani ba, za su gan shi an sa shi su tambayi Allah wannan kuma menene? A ce wannan shine mizani da aka gaya maku za a sa. Sai su ce, sai su fashe kawai su faɗi kan guwawun su ce yau ko za a ji kunya, ai ba mu ambace ka yadda ya cancanci a ambace ka ba, balle in an sa mana cikin mizani mu gan shi. Ce ai ku ba ruwanku, ba ku ne za a yi ma'awo ba, waɗanda za a yi ma'awo su ne 'yan adam. Mun karanta cewa Mika'il lokacin da ya leƙa wuta, da aka gama wuta aka ce su leƙa su gani, da ya leƙa wuta ya gama sifar da take cikin wuta da bala'in da aka shirya ciki, daga nan bai ƙara yin dariya ba, bai ƙara murmushi ba. Hassan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama da ya gan shi ya tambaye shi, sauran mala'iku sun yi masa maraba, ya ga sun yi murmushi, ya tambaya me yasa Mika'il shi bai yi ba? Aka ce Mika'il tun daga radda ya ga wuta daga nan bai ƙara murmushi ba saboda masifar da ya gani a wuta, bai ƙara ba. Ba wasa ba ne maganan nan, ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Wa kadhalika al-hal ma'a sharit al-islami, haka nan shi ma ko da kasan ne na musulunci, alladhi daha al-kutub ay fil intishari fi hadha al-asr, wanda ya kofe matsayin littattafai a irin wannan zamanin, yayi kama da littattafai ka yada wani abu. To yanzu ma fa duk an wuce nan wurin, maganan kaset, maganan wane ne, ba wani abu ba ne. Kana iya jin abu yanzu yanzu nan, an jima ka tura wa mutum fiye da nawa kaset. In kaset ne guda nawa za ka yi, mutane nawa za ka yi mawa? Wani kana so ma ka kai mai baka iya zuwa inda yake balle ka bashi kaset din. To yanzu yana kwance akan ɗaki, cikin ɗaki za ka iya tura masa. Duk da wani bai so zai ma ce ka daina turo mai. Akwai waɗanda suke badawa suna ji suna ji da mutum ko suna ji da mata, sai su ba da namban wasu a sa sa cikin group. Shikenan mutum kawai maimakon surutun da zai yi ya fi wahala a kan ma ya fitar da kanshi daga group ɗin. Amma wani zai yi rubutu shafi ɗaya ya ce shi bai san waye ya ba da namba shi ba, aka sa shi a wannan ɗan iskan group da bai san manufan ma me ake yi a wurin ba, kaza kaza kaza, ya ta maganganu ya gama, sai a ce to shikenan a nemo shi a cire shi, ai abun nan ɗinsa. Kaga wannan wahalan. Wani kuma ya voicemail ya ce shi ya ji an sa shi a wani group, bai san waye waye ma yake da ya ma samu namban shi har ya ɗauka ya je ya sa shi a group da bai ba da izini aka sa shi ba. Wani ko shi zai ba da namba, ya ba da namba yar uwarsa ko kanwarsa ko yayarsa, ya ce a sa ta a cikin group din dan shi yana ganin yana da fa'ida. To sai su ce abun nan ne. Shi yasa na ce daga yanzu duk wanda ya ba da namba sai ya yi identify namban nan. Na farko in namiji ne ya ce namban namiji ne, na ɗaya kenan. Na biyu a ce da izininsa za a sa shi ko kai ka ce a sa shi. In ya ce da izini sannan a sa, in ba da izini ba ka a ƙara sa kowa. Saboda wasu zage-zage ma suke ce ba su san ma manufa abin ma an ɗauke su an sa a cikin abin nan.
Alhali surutun da mutum zai yi a wayan da rubutun ya fi wahala akan ya fita daga group ɗin. Ba gane ba. Kaga an saka inda baka so, ba kawai ina ka je ka fita ba kawai. To bai fi sauƙi ba akan surutun da mutum ya ɗauki lokaci ya yi na me yasa aka sa shi. Amma yana so ya ji waye ma wanda ya isa har ya sa shi a group. Ana so sai an kira shi ya yi musulunci dole, ko ana so sai an mai da'awa dole. Haka bai ga dalilin da zai sa a sa shi ba. To sai ka fita. To saboda haka waɗannan yanzu a bi ka'ida, duk wanda ya ce a sa shi ka tabbatar yana da izinin shi ne za a sa shi. Akwai na harcen da ban karanta ba har guda biyu ko? Nan ba na farko wancan da muka ce da Ibnul Jauzi yake cewa al'alimu waladuhu, ai wannan ai abin nan ba kitabul alimu, ya ce waladuhul mukhlik, ya ce yaro littafin malami shine ɗansa wanda zai dawwama, amma ɗa wanda ka haifa ba dole ne bai ma amfani ma. Akwai can ƙasa ya yi wannan magana a cikin ƙimatu zaman inda ulama li Abdul Fattah Abu Ghudda, shafi na 55, 45, a littafi ne wancan inda Ibnul Jauzin ya yi magana. Sai wannan namba ta 188, itada kathirun min al-usari, ya ce da yawa daga cikin family sun saba, iyalai sun saba ala ihda'i aqribaihim wa au asdiqaihim, akan yin kyauta wajen wasu na kusa da su ko abokansu su yi masu kyauta, ba'd tuhfi wal awani, wasu daga cikin kyaututtuka da abin nan da suke ba su na su naɗe wasu gift su ba su, wal awanil manziliya, ko wasu abu na amfanin cikin gida, athamina masu tsada, inda sukanihim libaiti, inda sukunahum libaitin jadidin, lokacin da za su tare sabon gida sai su ba su kyaututtuka na kayan abubuwa na cikin gida. Ala tara akhil muslim, baka gani ba ya kai dan uwa musulmi, annahu minal munasab, yana daga cikin abin da yafi dacewa an tutabaddala hadhihi al'ada, a canza wannan al'ada bima huwa aktharu naf'an laka, game da abin da zai fi ma amfani, wa lisakinil baitil jadid, da shi kuma wanda zai zauna sabon gidan. Ana yin kyaututtuka, wasu in sun yi sabon gida za su tare, wasu ma canza kayan gidan suke gaba ɗaya, wasu kuma su zo su ma su ba su gudunmawa tunda za su tare sabon gida. Ya ce baka ganin ya kamata a canza wannan abun, bi an tashtariya majmu'a min al-kutub al-qayyima, akan ka sayi littattafai, ka sayi sets na littattafai masu amfani, wa taqdumuha lahu, ka ba su su. Kuna ganewa ma? Idan mutum zai tare sabon gida, ai mu har yanzu ma ba mu ma fara ma maganar sabon gidan ba, ko amarya ce za a yi, mafi yawancin mutane ko haihuwa, da wahala a ce yau wata ta haihu wani ya ɗauko littafi ko an ɗauko kyautar littafi an ba su. Abinda suka fi sani a ba su turmin atamfa ko a ba su kayan sa yara. In ko aka ba su littafi to baka ba su abin da za su ji daɗi ba. Shi yasa ba a yi, saboda mutane ba abun nan ba. Amma a nan wurin in ba ku manta ba, muka yi magana Ibnul Qayyim Aljawziya rahimahullahu ta'ala, lokacin da ɗansa matar shi ta haihu, shi da aka yi masu haihuwa, ya tsaya ya duba ya ga lokacin nan ma ba shi da kuɗi, sai ya kira ɗan ya ce masa, an haihu ba ni da abin da zan baku, amma zan baka wata kyauta alkhalida, kyautar da ba za ta ƙare ba. Shine bayan na ya bashi Tuhfatul wannan al-Maudud, ya ɗauki wannan kyautar littafi ya bashi, yana na fito da littafin ne kwanaki, wanda an bashi littafin nan ne ta dalilin ɗansa ya an haihu a ɓangaren ɗansa, dalilin littafin kenan. Yanzu an bashi wannan kyautai, ya ce na baka shi wannan a matsayin na yi dedicated littafin saboda ɗan wannan haihuwa da aka yi mana. Yanzu ya littafin yana tsayawa? To da wani abu aka basu da ba su ƙarar da shi ba tuntuni, tun wancan lokacin da mun ma san abin da aka bashi, ba tarihi muka bi ba. Eh?
Kuma zuwa yanzu ba wani littafin da ya ƙunshi abin da ya ƙunsa.
Sosai sosai, barakallahu fi. Ya ce kuma zuwa yanzu babu littafin da ya ƙunshi abin da wannan littafin ya kunsa. Za mu zo mu karanta shi wata rana a gani insha Allah ta'ala, a ga abin da ke ciki. Gabe da tun da dai haihuwa dole a yi, da ga ta nan ana ta yi ma. To amma yau a ce yau a yi maku haihuwa, ka ɗauko duk abin littafin da ka sani yau komin girman shi, ka ce wai shi ka ba mai jegon kyauta ko ka ba su abin nan ɗinsu. Da ai ka san littafi sai dai ka ji suna neman subulu. Suna neman subulu kawai, sai su wasu abin da aka ɗauko ba ka ba su wani littafi, a ɗau littafi a ba su, sai su riƙa kiran wanda ya ga subulu ya ce suna neman shi. Ta saboda haka shi ya ce da za a yi wannan a ba da wannan hadiyya jadida, da ya fi a ba da wannan kyauta ta abun nan ɗinsu laka, ai da ta jawo maka amfani. Wa taqdumuha Ai wata ai wannan wa taqdumu halahu fi taglifin jamilin, a wani tsari mai kyau, bi mathabati hadiyatil manzilil jadida yajri laka naf'uha mastufida minha, za ka samu lada ta gudama matuƙa an yi amfani da ita. Wata kunu nasharta sunnatan hasanatan fi mujtama'atika, sannan kuma za ka zama ai kayi ka yaɗa sunna kenan. Fala'allaka bi sani'ika hadha, wataƙila ta dalilin wannan abu da kai, taftahu babal hidayati li hadhihi al-usra, ka buɗo wani babin shiriya ga wannan familin. Amma za su yadda ba. Ad-da'watu ila Allah, na biyu kira. Wa min turuqi nashr al-ilmi ad-da'watu ila Allah, daga cikin yada ilimin nan kira zuwa ga Allah. Wa hiya min ajallil ibadati allati tuqarrabu ila Allah jalla wa ala, yana daga cikin mafi girman ibadoji wanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah. Fa hiya wazibatul anbiya'i wal mursalin min qablu, wannan shine aikin annabawa da manzanni gabanin wannan. Annabawa aikin su kenan. Qala tabaraka wa ta'ala fi sha'aniha, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan, babu wanda ya fi magana mai kyau, ya fi yin abu mai kyau, mimman da'a ila Allah, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa amila salihan, sannan ya aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, sannan ya ce ina daga cikin wanda suka miƙa wuya. Wa in kanat da'awa tadkhulu ay dimna majali nashr ilmi, ko da yake ita ma da'awan ta shiga kamar ɓangaren yada ilimi ne, ita ma iri ɗaya ne. Illa anna da'awata ahammiya, illa anna lid-da'awati ahammiya kabira lid-da'i, sai dai kira da'awa yana da wani mahimmanci babba ga mai da'awan, wal mad'uwa, da wanda aka kira. Yaghfalu anha kathirun, sai dai da yawa mutane ba su damu da wannan ba. Lidha afradtuha litanabbuhi liyatanabbaha lidhalika, saboda aka ya ce liyutanabbah, saboda haka na ware ta ne mata magana saboda mutane su faɗaka da wannan. Falaka mithlu salatihi wa tasbihihi na fa inna dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, domin wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne. Wa innaka in dalalta insanan ala Allah hatta ko thumma istaqama, idan ka jawo hankalin mutum zuwa ga Allah sannan kuma aka yi sa'a ya miƙe, fa laka mithlu salatihi, za a baka lada irin ta sallarsa, wa tasbihihi, da tasbihinsa da yi, wa jami'i salih amalihi, da dukkan sauran ayyukansa da yi, la yunqasu min ajrihi shay'a, ba a rage masa komi. Ku duba wannan, akwai abin da ya wuce wannan? Mace ko a cikin gida ba za ta yi wannan ba, ta kira 'ya'yanta. Wa idza da'a ay bidaro ko bidaurihi, wani na bata ko unasan, idan shi ma ya je ya koma a matsayinsa, ya je inda yake zaune a gidajensu ne ko a wani wuri, ai kira wasu mutane, fatabu, su ma suka tuba, falaka mithlu ujurihim walau kunta fi qabrika, to kana da lada irin tasu koda kana cikin kabarinka. Wa hakaza fa innahu yusajjalu laka ujuru khalqin kathir, hakanan za a rubuta ma ladan mutane da yawa bayan baka nan. Faka annaka ruzikta a'maran kathiratan, kaga ko daga nan kamar an azurta ka da wasu shekaru ne masu yawa. Wa misdaqu dhalika ma rawahu Abu Huraira, kun ga dazu muka yi maganar shi ko, to gashi nan ma abin da ke gasganta wannan shine abin da Abu Huraira ya ruwaito, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man da'a ila hudan, wanda duk ya kira mutane zuwa ga shiriya, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, to za a bashi lada irin ta wanda duk suka bi shi akan wannan shiriya. Ya fito ko? La yunqasu dhalika min ujurihim shay'a, ba za a rage komai daga ladarsu ba. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata shi ko, kana alaihi min al-ithmi, to shi ma yana da zunubi irin nasu, mithlu athami man tabi'ahu, kwatankwacin zunubin duk wanda suka bi shi. La yunqasu min athamihim shay'a, shi ma ba za a rage komai na zunubin su ba. Kaga yanzu masu kira zuwa ga banna sun zo sun buɗe gidajen wasa, a ce mata su riƙa zuwa, matan aure suna ƙwallon za a yi biki da wane ne da ake ta yi, har da gidan kallon tsirara a garin nan akwai inda ake abun nan tsirara, mutane na shiga suna tsiraici. To duka waɗannan dai kowa nashi zai gani a ƙwaryarsa. Akwai nahar nan imam wannan rawahul Imam Muslim fi lafzi kaza kaza, gashi can ƙasa. Qala al Munawi fi Faid al Qadir, ya ce akhadha al Maqrizi min hadha al khabar anna kulla ajrin hasala lishahidi hasala lin nabi sallallahu alaihi wasallam bi sababihi mithli.
Mithlahu. Wannan yasa shi wannan al-Maqrizi yayi magana akan cewa wato duk wani lada da wanda ya shahada ya samu, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan lada tashi. Fal hayatu ay ajrun fa yahsulu ay lin nabi sallallahu alaihi wasallam mislaha. Dan aka duk wata rayuwar da mutum zai musulmi yana da lada, to annabi yana da irin wannan ladan a ƙari akan tashi. Ala ma lahu min al ajri al khas min nafsihi, akan tashi ladan da take banta da shi, ala hadha al muhtadi, akan wannan wanda ya shiryu. Wa ala ma lahu min al ujuri ala hasanatihi al khassa, akan saman ladar da yake da ita. Shi yasa aka ce annabi ba wanda ya kai shi lada a lahira sallallahu alaihi wasallam. Min al a'mali wal ma'arifi, na aikace aikace da sani da aka yi na wal ahwal allati la tasulu jami'ul ummati illa ay arrafa nasharaha. Wato ko ina ne nake? La tasilu jami'ul umma ko ila urfi nashriha wa la yablughuna ma'ashira ushriha, wanda duk al'umma gaba ɗaya ba su iya kai ga irin wannan, irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ko ɗaya bisa goma wannan ba za su samu ba. Fa jami'u hasanatil muslimina wa amalihim salihah, dan haka dukkan ayyuka kyawawa da musulmi suka aikata da ayyukansu nagari, fi sahaifi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, suna cikin takardun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ziyadatan ala ma lahu min al-ajri, ƙari akan abin da yake da shi na lada, mudha'afatan ma'a mudha'afatin la yahsiha illa Allah, tare da linkin ba linkin da za a samu ba wanda ya san shi sai Allah. La'anna kullu muhtadin, ai domin duk wani wanda yake ya shiryu, wa amilin, da wanda ya wani aiki, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alqiyama, yusalu lahu ajrun, za a samu annabi lada akan wannan. Wa yatajaddadu li shaykhihi fil hidayati, to haka nan kuma in wani ne ya karantar da mutum ko ya shiryar da shi, shi ma za a rubuta mai lada har zuwa kiyamin sa'a. Wanda duk ka nuna mai hanya alkhairi yana yin abin da za a samu lada, ko 'ya'yanka ne ko wane nan ka ne, dukkan su waɗannan za ka yi ta samun lada a kansu ko bayan ka mutu. Mithlu dhalika al-ajri wali shaykhi shaykhihi mithlahu, malamin malamin sama yana da wannan. Wali shaykhi thalith arba'a war rabi'a thamaniya, duka ka tafi har takwas, har na takwas, har na abun nan. Wanda ya karantar da wancan, wancan ya karantar da wancan, wancan ya karantar, duka suna da wannan ladan, kuma ba rage ma kowa komai ba. Ina ganin ba kuɗin da za su yi wannan, ko akwai su haura wannan ya ce rage hawancan ya ci. Wa haka za tud'afu kullu martabatin, haka nan duk wani mataki da ya samu za a rubuta wa mutum bi adadil ujuril hasila ba'dahu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka samu bayan manzo Allah zai je wurin shi. Wa bidhalika yu'rafu tafdil as-salaf ala al-khalaf, kuma da wannan ma za a gane fifikon magabata akan mu yan baya. Lalle magabatan nan suna da kayan aiki babba, suna da abubuwa akan mu nan baya. Fa idza faratta an maratib asharata ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce ka ɗauki mataki kawai a ce maka hawa 10 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam min al ajri 1420 kenan, yana da lada sama da wannan. To in ka kalli waɗannan linkin ba linki nawa za samu. Fa idza ihtada bil ashir hadi ashar, ay sara ajrun nabi sallallahu alaihi wasallam 2048. Duka wannan dai lissafi ne da ƙara gani. Wa hakaza kullama izdadu wahidan yudha'afu ma kana qablahu abadan, haka za a yi. Kaga mutum ya samu wannan, ya samu babban abun nan ɗinsa. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Duk wannan yanzu ba ku da shi? Oh to, kun gan shi shi ma ko? Ta wani har ka saƙa shi. To ai kaga wanda suka gano su ma sun yi aiki. To ina ne sai baya ko? Saboda haka wannan shine abun tu. La shakka annaka satuhawilu an taquma bi kasabin akbar qadarin mumkin min alhasanati almadhkurati fi hadha almakatib wa min ghayrihi min alkutubi. Yace ba makawa, ko shakka babu, kai ma in kana so zaka iya samu, zaka iya ƙoƙari ka samu irin wannan lada da ake faɗi mai yawa, kai ma gwargwadon abin da zaka iya yi na rubutu ko wani abu na littattafai ta hanyar yaɗa su ko karantar da wasu, kai ta yi, ko kuma ka ɗauka kai ma ka tura cikin bututunka. Wala shakka annaka tatamanna an yatula umruka, na sani mutum ya zai so a ce rayuwar shi ta tsawo, litastathmirahu kullahu fi ta'atillah, saboda ka samu kai ma kai amfani da rayuwarka ta baka sakamako mai kyau saboda Allah.
Walakin ilam akhil muslim, ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna da'awataka ghayraka ila Allah huwa umrun idafiyyun laka. Ka kira waninka zuwa gaban Allah tabaraka wa ta'ala, ka jawo hankalin shi akan shi ma ya amfana. To gaskiyan magana wannan shine al'amurka idafi. Ku duba wannan maganan, ka je ka jawo wani ya zo makaranta, ka nuna masa mahimmancin ya je karatu. In fa ya fara zuwa, duk abin da ya samu fa kai ma naka ne. Ku duba Sayyidina Abubakar lokacin da ya musulunta, tashin farko sai ya ce ya za a yi shi ma ya samu yadda zai ƙara samun lada. Sai ya ce bari ya kira abokansa wanda suke jigajigai, manya-manyan 'yan kasuwa, manya-manyan attajirai a lokacin a Makka. Ya kira su, wanda ya kira kusan cikin waɗanda ya kira guda takwas daga cikinsu duk suna cikin wanda aka yi masu bishara da aljanna ta dalilin kiransa. Suka zo suka yi aiki har suka samu suna cikin wanda aka yi masu bishara da aljanna, duka ta dalilin kiran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To in ka auna kai ma ka duba sai ka, amma fa sai an daure mu yanzu. Dan wani da ya je kiran wani ya jawo shi ya da kai shi karatu, ya ce tab, ya ce shi ai, ya ce matsalan mutane kawai a kai mutum karatun nan, ya ce mashi to ga abin da za ka yi ladar ka talunku. Ya ce ai matsalan kenan, ku kullum in kun tashi magana kuna so ku kai mutum inda za a riƙa cewa ya yi sadaka, ya taimaki wasu. Ya kawo mai hadisi, ya ce bashi ya karanta a nan an ce aikin mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya zama na a rayuwarsa ya mutane sun amfana da rayuwarsa, sannan ko kuma ya faranta ma wani musulmi rai ta hanyar yi mai kaza. Ya ce to ai kaji matsalan shi yasa shi ba zai je makaranta ba, domin duk ku matsalan ku da ku da malamai shine so kuke mutane su zama alan koso. Ta alan koso, idan ka san alan koso, eh, su zauna ba sa komi sai dai wani ya samu su ta ci. To shine manufan malamai, kullum su ce ai sadaka, kullum su ce ai alkhairi, saboda su hana mutane neman na kansu. Sai dai mutum shi ya zama alan koso, kullum kawai a yanko a bashi, a ɗebo a bashi, a ɗebo a bashi. To kuma wannan shine aksariyan tunanin mutanenmu. Da an masu magana an ce su taimaki yan uwansu, su taimaki abin nan ɗin, sai su ce ina ai wanda duk ka gani, wani ma cewa yake yi ai duk inda ka ga Allah ya aje bawansa nan yake so ya gan shi, kai ne zaka ciro shi? Shi da ya yi shi ya fi son shi kuma ya aje shi a can, kai kuma ka ce a ciro shi daga nan? Su haka su ba za su yi ba, a bar shi a nan, so ke zama alan koso, sai dai kawai kowa ta kawo a ita bashi. Su ba san wannan ba. Sadaka kai sadaka ko kai kyauta ko kai wani abu, su ba san wannan ba. Suka ce wannan ba shi da amfani, kashe zuciya ne, ana kashe zuciyar mutane ne, ana lalata mutane, kada su ma su nemi nasu. Sau da aka gara ba su ta shan wahala. To haka suke cewa su, shi yasa in suka riƙe kayansu su riƙe. So da kai ma da sai ka ƙyale musu kayan su, kai ta neman mafita, Allah ya baka mafita. Shi yasa wani da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ya man yanda za in shiga aljanna, ya ce ka bauta ma Allah kada ka hada shi da Allah. Ya ce ka gaya ma abin da zan yi Allah ya so ni kuma mutane su so ni. Ya ce Allah ka bauta mai shi kadai kada ka hada shi da kowa, su kuma mutane ka ban masu kayan su, ka ce masu kana son su abin su baka, ka ban masu kayan su, shikenan ka huta. To sai ka je ka nemi naka din, Allah ya sa za ka rayu ka rayu, in kuma za ka mutu daga nan shikenan ka mutu. Idafi falau allamta ay shakhsan kaifa yatilu umrahu intaji, da za ka nuna ma mutum ka karantar da shi, shi ma shine wannan shi ya kawo maganan wancan din, shi ai ya je karantar da wani ne cewa ka yi ƙoƙari yau mun yi karatu ga mahimmancin mutum ya riƙa yin wani abu, ga hadisi ne ce dama shi yasa ba zai je makarantar ba, dan ku manufa ku kuka bata komi, ku riƙa cewa mutum ya riƙa ɗibar dukiyar shi yana ba wasu, ko ya riƙa ɗibar dukiyar su yana sadaka, ko yana, shi yasa ba sa ko zakka ma. Ita zakkan ma an masu bayani, an masu aka ce dukiyar ce kuke tsarkakewa in kun yi zakka. Wani da aka je aka tadda aka ƙirga zakkar shi aka ga zai ba da ko miliyan, naman ta ma adadin. Wani malami ya ce wani mai kuɗi ya kira su, suka je da suka yi wajen sati ɗaya suna lissafin zakkar shi, da aka gama ya ga irin maƙudan kuɗin da zai cire, ya ce yanzu wannan di ya cire su ya ba da zakka, ya ce Alƙur'an shi ba zai iya ba, ce gaskiya shi ba zai iya ba da waɗannan kuɗin, ya ce a ɗauka ya ɗauki wannan maƙudan kuɗin kawai ya ba wani haka kawai, wasu suna zaune ya ɗauki wannan kuɗin ya ba su, ya ce wallahi ba zai iya ba. Shikenan sai ya tashi ya ce to amma ku da kuka yi aiki yau wajen kwana 4 kuna aiki, ga miliyan 4, su huɗu ne, kowa miliyan ɗaiɗai, ya ba su miliyan ɗaiɗai. Su kuma Allah ya taimake su suka cije, ai ba wai dan ba su so ba ne, Sai suka cije suka ce, a'a, ai mun lura da cewa in muka anshi miliyan 4 nan, mu ma mun ma wata illa. Kawai ka maida shi cikin jarin ka, ka ci gaba da juyawa. Ya ce inna lillahi wa, ya ce ban taba ganin mutane masu tunani mai kyau, masu kirki irin kuwa. Ya ja miliyan 4 shi ya maida, ya ce muna godiya, in ma Allah ya kai mu baɗi ma to muna godiya dai, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce suka ce mai a'a, ai mun ga kai mabukaci ne yanzu sosai, saboda kada mu yi ma illa a jarinka, tunda dai ka ce ba za ka iya cire zakkan nan ba, kada mu yi ma illa, miliyan 4 da ka ce ka ba mu, ka maida su cikin uwar kuɗin ka, su ma ka ci gaba da juyawa kana abin da ya ce inda ya ce God, ban taba ganin mutanen kirki irin ku ba. To gabo idan mutum ya riga ya nisa cikin zunubi, kwakwalwar shi dolan cewa take yi, ba yadda za a iya gane abin da ake so. In an mai ishara ba ya iya abin nan ba. Shi yasa aka ce ai al'aqilu bil isharati ya fahamu, shi mai hankali ishara ma an mai zai gane. Dolo fa humqa, shi wannan baya ganewa, walau bid darbi ma la ya fahamu, ba ishara kaɗai ba, ko dukan shi kai kiyawa zai gane ba, wawa ne. Ka ce mai kawai ka taɓo shi ne wani abu, ya ce ya ɗauka ka taɓa shi ne don ya ƙara sauri. Ta dole haka ya ce dan me za su riƙa ba da kuɗin su? Shi yasa ba sa iya zakka, ba sa badawa. Duk manyan masu kuɗin da suke ƙasar nan inda suna zakkar su da kyau, kowa na yi, duk da ana cewa suna yi, to amma dai da ana yin da ta fito, don wani in ya zakka shi shi kadai ta isa wata jihar ma ta rayu ta murmuje. Amma kai magana da za ku ta gardama da su, su ce suna yi, suna ta yi. To sun da in ma an yi sun yi ko ba a yi ba dai, shi wanda ya ce an ya sani ko suna yi ko ba sa yi. Falau allamta shakhsan kaifa yatilu umruhu al-intaji bi kasabi thawabi alafi sinin, ka nuna masa inda zai yi aiki, yayi aikin da zai zama dubban shekaru, fa inna laka mithla ajrihi, to kana da lada irin tashi. Walau alimta mi'ata allamta mi'ata shakhsin bidhalika, da zaka karantar da mutum 100 a mahimmancin wannan abun, ai falaka mithlu ujurihim, kana da irin ladarsu. Fa ka'annaka ishta mi'ata marra fi hadhihi alhaya, sai ya zama kaman an ka ƙara rayuwa shekara 100 ne kuma kan wannan tasbihat nan da kuke jin ana yi. In ka sanar ma wani da can bai sani ba sai ya fara yi tasbihin nan, duk inda abin ya kai, duk sadda ya yi har zuwa zamanin da shi ma iya wanda ya sanar mawa, kai ladan za ta dawo kai ma wurinka irin tashi. To me zai hana mutum ba zai wannan ba? Ga surorin Qur'ani, har sura aka ce wanda ya koya ma wani ita, tabarakallazi biyadihi mulk, aka ce shi ma dalilin wannan ya kuɓuta daga kan mai azaba kabari. Ga surori da yawa waɗanda ake so a ce nan ne magana na ce in mutum yana da dabara, yaron ka lokacin da ya fara buɗe baki ko ɗiyarka, kakka bari a koya masu wannan dangling babies ɗin a wannan ba. Tashin farko ya fara magana, ka ce mashi la ilaha illallah, ku ga yadda zai yi. Akwai abu a aikace da muke gani yara ƙanana, akwai wanda na gwada shi, idan na zauna wani lokaci ina ce mai la ilaha illallah, wannan da ya ji motsi na zo na zauna sai fara faɗin la ilaha illallah, yana faɗi tun da na zo. In ko aka ce Allahu akbar, shi abin da ya ɗauka Allahu akbar kawai, da an ce Allahu akbar a sa goshi ƙasa kawai, sai faɗi ƙasa ya sa goshi ƙasa, saboda Allahu akbar ji yake, saboda shi yana da matsalar ido. To amma wannan abin da yake ji kawai a ce mai a ce la ilaha illallah, subhanallah, in na zauna in ce mai subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, to da an kawo Allahu akbar kawai sai ƙasa ya sa goshin shi ƙasa. To na ka gani? So da in kana koya masa abun nan, sannan muka ce kakka bari wani ya riga ka wajen ɗanka koya masa suratul Fatiha. Idan ka koya ma ɗanka Fatiha ko ka koya ma wani, ka yi tanajin da baka san iyaka amfaninsa ba. Saboda suratul Fatiha ita ce sura guda ɗaya wanda duk wanda zai sallah a rana sai ya karanta ta karanci su 17. To sai kasance ka koyar da wani ko ka koya ma ɗanka, duk sadda zai sallah da karanci ko ba zai nafila ba, kullum sai ya karanta ta sau 17. Ko kana raye ko baka raye, wannan ya zama umruka idafi, sai zama ƙara ma abun nan, tuma kullum gashi sai an maimaita ta. Za ka iya koya ma mutum wata sura, in ba sa'a ba zai daɗe bai karanta ta ba, amma suratul Fatiha sai kai sauri, ba wanda ya riga ka akan ɗanka kai ka koya mai ko ɗiyarka. To ya za a yi? Ita ma in ta tashi za ta koya ma 'ya'yanta wannan suran, ita ce surar farko da ake koya ma duk wanda za fara koya mai karatu, sai an koya mai ita. Kuma ya tashi sallah ya girma, duk sadda zai sallah ba sallar da za a yi babu ita. In aka yi sallah babu ita ma, bayan an iya ta da gangan, sallar ma ba ta yi ba.
To kaga ba kayi abin da kullum sai an maimaita ba. In ka koya mai wata sura, Suratul Baqara tana da muhimmanci, amma in ba son karatu yake ba sai wata guda bai karanta ta ba. Amma Suratul Fatiha fa labudda kullum sai an karanta ta. To inda za mu yi dabara, musamman iyaye mata, ai ba wadda za ta yadda wani ya riga ta wajen koya ma ɗanta Suratul Fatiha saboda muhimmancinta. Kuma sannan ga ɗiya mace, ita ce makaranta ta farko ta yaro. Don haka idan kika koya ma ɗiyarki Suratul Fatiha, ita ma fa lokacin da ta zama uwa, ita ce malama 'ya'yanta, nan za su fara jinta a wurinta. Ke kika koyar, ita ma ta koyar, abun na ta zagayawa. Kuka san iya inda zai zagaya? Ga azkar, sauran azkar da ake karantarwa na masa, na saba da masa, ke kika koya ma 'ya'yanki wannan kaza ne, wannan kaza ne, in za a shiga bayi, in za a fita daga gida. Yaran nan in sun saba, za ku ga wani lokaci ko fita suka yi daga gida, sai su riƙa gaya ma sauran, suna cewa ba mu yi addu'a fita daga gida ba fa, sai ka ji nan da nan sun yi. Da ta shigowa gidan, duk an koya masu suna yi. Duk sadda suka yi kina maimaita, ke kuma kina samun lada. Haba ya jama'a, yanzu waɗannan abubuwan ba mu gane su ba. Saboda haka wannan shine babban abun nan ba. Ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kika koya masa salatin annabi, kace kun yi ma annabi salati kullum, ku yi ƙoƙari ku riƙa masa karanci 10 da safe, 10 da yamma. Kika koya ma 'ya'yanki suna yi, su riƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 da safe, 10 da yamma. Ke kin ga suna, sun ga kina yi. Su fa 'ya'ya in dai wajen mamansu ne, in dai tana yin abu laila naharan, koyaushe tana yi, ba sai ta ce masu riƙa yi ba, za ka ji kawai suna ta yi. Balle ƙananan yaran nan, za ku ji fa wasu yaran ƙanana ne, wasu manyan na karatu a cikin gida, ba ce masu suke ku zo mu yi ba, wasu ma suna ta dagwal-dagwal ɗinsu a ciki, amma kana nan za ka ji ƙananan na maimaitawa, sun haddato shi daga wurin yayyan. To yaya in suna yin koyaushe, suna yin askar da sauransu na masa na saba, ki ce ku zo yanzu ku yi askar na safe, ku yi askar na yamma. Amma ina, ya laita qaumana ya alamuna. Kana kira laru haliman tunadi, gashi kana kira amma kana kiran gawa. Gawa muke ma magana, shine masifan gawawwaki ake ma magana. Wata sai dai bacci, koyaushe bacci. In ma yaran ba sa gidan tafi murna, ta ce saboda an batta ta ji daɗin bacci ba sa nan. Shi yasa yaran ko ba su isa shiga makaranta ba, sai an sa su da tsiya saboda su riƙa tafiya su batta ta yi bacci. Zaki bacci, in dai bacci ne sai kin gaji da shi, tunda za a kai ki makabarta a kwantar ranar da zaki baccin, har iya baccin masifa ma zaki. In dai bacci ne yana nan yana jira, yana jiran kowa. Ya fito ko? Saboda haka mutum ya tsaya ya kalli waɗannan, in zai abin nan baka anna umraka zada mi'ata dhi'fin bi adadi ha'ula'il afrad, kamar shekarunka an linka shi ne so 100 da adadin waɗannan. Fanzur kaifa tala umrakal intaji, ka auna in kai wannan yanda rayuwarka ta ƙaru. Wa mithlu dhalika kamathali rajulin du'iya ila bustanin, kwatankwacin wannan kamar mutum ne da aka kira shi zuwa ga wata gonar lambu, liyaltaqita minhu akbara qadrin mumkin min ath-thimari khilala 3 daqa'iq. Kamar mutumin da aka kira ne a lambu, ku auna wannan misalin ku ji ya kuke ganin shi kuma. Yace kwatankwacin wannan kamar mutum ne aka kira shi a cikin gonar lambu, aka ce shiga ciki, ga 'ya'yan kayan marmari nan, ga komi nan, ga kaza nan, ga kaza nan, ka ɗiba, amma cikin minti 3. Falau bazala hadha ar-rajulu ba fi wus'ihi li jam'i thimar lakana qalilan li qasar az-zaman al-muhaddad lahu. Idan mutumin ne ya ce bari ya iya ƙoƙarin sa ya ɗiba a cikin waɗannan mintocin guda 3, ai kaga duk ƙoƙarin da yayi saboda ba tsawon lokaci kaɗan zai iya ɗiba. Walakin law kana ar-rajulu dhakiyan, amma da mutumin ne yana da wayo a lokacin, fada'a mi'ata rajulin li musa'adatihi fi hadhihi al-muhimma fayahdhi ala kimmiya akbar. Ka auna wanda ka gani ba ka zabo wasu wawaye ba. A Dubai ne aka zo akwai wani katon kanti, shikenan sai mutane sai aka ce kowa ya shiga cikin kantin nan, aka ba da awoyi, aka ce shige ɗebi iya abin da kowa ya ɗebi abin da yake so a cikin kantin, amma daidai lokaci kaza za a rufe, awa ɗaya ko ya ce awa ɗaya ka shiga cikin kantin nan, duk abin da kake so ka ɗiba ma cikin awa ɗaya. Shikenan wasu suka shiga, wani in ya tafi sai ya tafi wajen katuwar deep freezer, wani katon abin nan ya je ta ja shi kaɗai kuma ya kasa fito da shi.
Mata su tafi wajen zinari, su je su ɗauki wannan, su ɗau irin dogayen rigunan nan, su yi ta kwasa, su yi ta kwasa, kuma su kasa fito da shi. Ina zaune wata rana ce, "Oh, kaga ɗan adam, yanzu waɗannan mutanen da grouping suka yi, kawai suka tsaya daga waje suka ce, kun ga awa ɗaya aka bamu, to mai grouping mu 10, duk abin da muke so mu je mu raba. Idan mutane huɗu suka ɗauko na nan suka yi gaba da shi, na nan su yi gaba, ku ta fitowa waje kuna tarawa, in an gama mu raba." Da bai fi masu ba. Tawa kowa sai ya shiga kawai nufi wurin nashi, kowa ya shiga ya nufi wurin nashi. Wani sai ya je ya cicciɓo abin da shi kaɗai bai sai ya ɗauko shi ba, kuma ya jawo, sai ya fito da shi daga wurin. Kuma kantin ƙato, nisan wurin, kafin ka kawo ƙofar nan to awa ɗaya ta ƙare. Sai ka maida masu kayan su kawai ka fito wawa. Kuma bayan nan akwai ƙananan abubuwa da za ka ɗauko, su kuma su sai ma wannan abin guda biyu a ciki. Ka gani na aljihu kawai zan sa ni ne, duk abin da zai shiga aljihu shi zan ɗauko. Ina shiga wurin zan ta zagayawa ne, duk abin da na sani mai kyau zai shiga aljihu shi zan ɗauko, yadda da na taso in fito haka nan na ɗauko in yi waje da gudu. Amma na san in na sai da ɗaya to sai ya ɗauko wasu ƙaton da nake so a cikin can wurin je ɗebo su. To amma ina wannan sai je kama ƙaton tibin nan na bango ya ta kiki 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 ya ɗauko shi, ya ɗauko shi gashi dan in ya ɗauko shi akwai sauran kayan shi da zai koma ya kwaso. To shikenan. To kuma in nan ne sai ka fito da shi waje ka aje, wani ya ki shiga ya ɗauke wanda ka ɗauko. Ba su awa ɗaya a ce ku je awa ɗaya kowa ya ɗebi abin da ke so, malam wani a gaba bai samu komai. Duk inda ka ga an ce ma yau haɗin kai ake tafiya ana abun nan ɗinsa, wallahi na gaya ba kada kai wasa da wannan abu. Taruwan nan da muke yanzu, Allah kaɗai ya san albarkacin wanda muke ci. Ƙarshe ƙarshen ta a cikinmu nan, ko maza ko mata, akwai wanda duk sanda ya adda Allah yana karɓa adda nan, shi yasa muka zo har yanzu. To kaga taron jama'a ba ƙaramin abu ba ne, baka san wane ne ba, saboda bayan Allah tsakanin sirrin su da Allah, shi kaɗai san sirrin shi tsakanin shi da bayinsa. Kana iya ganin wani kana rena shi, kana ganin kamar watakila ta dalilin shi ma kuke amfana, baka sani ba. To shine nan ya kwatanta ya ce kamar yanzu kai ne aka zo ga lambu ƙato, aka ce ka shiga cikin lambun nan, amma an baka minti 3 ka tsinko duk abin da kake so. Ta sai ka shiga ka ce za ka tsinko lemu, za ka ballo ayaba, za ka ciro kwakwa, wataƙila ba ta faɗo ta rotsa ka. Ta amma da ka samu mutum 100 sai kuka tsaya daga waje, aka ce yanzu ku me kuke gani muke so a cikin nan wurin? Aka ce kaza muke so, wannan ya ce kaza muke so, wannan ya ce kaza kuke so. To nan sai kuka raba mutane, aka ce to ku kuyi ƙoƙarin ɗebo mana kaza, ku kuyi ƙoƙarin ɗebo mana kaza. Lokacin da kuka fito kuka tara kayan ku, ya kake ganin kayan nan? Kuma wa ya fi ku kala kalan kaya da kuka samu? Wa ya fi ku samun abun nan da yawa? To sadda ka zo aka ce ka shiga kai minti 3, sai ka samo mutane 100, ka ce to yanzu duk minti 3 fa aka bamu, kowa cikin minti 3 ne ya ɗebo abin da zai iya yi, kuma an bamu minti 3, mu kuma mu 100, ya kake ganin abin da za ku samu? To kamar haka ne, idan ka ɗauki aiki ka je ka yaɗa shi ka gaya ma wasu, maimakon da kai kaɗai, yanzu sun yi dalilin wannan abin sun ƙara ma yawa wajen wannan aikin, da ka sai ga kafi kowa samu. To shine na abin da yake so ya nuna mana, ya ce kamar ka shiga lambu ne a baka minti 3, to in kai kaɗai ne da wannan lokacin ƙayyadadde nawa za ka samu? Amma in ka samu mutane 100 suka taya ka, nawa za ka samu? Kuma duk a cikin minti 3 ne. Wa hakaza da'awa ila Allah, saboda haka haka kira yake zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fal bustanu, dan haka wannan gonan da aka kwatanta mana nan, ku gane misalin, huwa duniya, shine duniya. Wa thimar hiya al hasanat, ya'yan itacen nan sune kyawawan ayyuka. Wallahu yad'una ila al ikthari ay min al hasanati qabla al mamati. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala yana kiran mu ne akan mu yawaita ayyukan mu masu kyau kafin mutuwa ta same mu. Fa in kunta zakiyan, in har kana da ƙwaƙwalwa, fa haris ala da'wati ghairika ila alhidayati wa ta'a, ka kira waninka, duk wanda yake da ƙwaƙwalwa, mazan mu da matan mu, in dai har mutum yana da tunani, yana da tunani mai kyau, to yayi kwaɗayi wajen kiran wani zuwa ga shiriya, ka kira wani zuwa ga yi ma Allah da'a. Li ko li yajma'a li nafsihi kathiran min alhasanati, dan mutum ya tara abu da yawa na kyawawa. Wa sayakunu laka mithluha fi rasidika insha Allah, sannan kuma zaka samu irin wannan lada. Shi in yayi aikin alkhairi mai kyau, To kai kuma kana da wannan kai ma a cikin account ɗinka in Allah ya so. Fa akthir li nafsika ma shi'ta. Dan haka ya jama'a, malam ya gama ba mu shawara, kowa ya auna ya yawaita ma kanshi abin da kake so, ka yawaita ma kanka, au aqlil, ko kuma ka kadaita, kai kaɗan, ko kai da yawa ko kai kaɗan. Fa anta ahrasu ala maslahati nafsika wa takthiri hasanatika. Kai ne kafi kowa buƙata, kuma zaka gane haka ko ba a gane yanzu ba, wata rana mutum zai gane ashe shi yafi kowa buƙata akan yayi abin da zai gyara masa rai ya samu lada masu kyau. Ala tastanji ko ala Allah ko wannan ala tastanji akhil muslim ay anna majalar da'awati, ba za ka tsaya ka lura ba, ka gani, ka duba, ka gani, ka diba, ka ga akhil muslim anna majalar da'awati ila Allah huwa akbar wa aqsabi majal. Baka gani ba, baka lura ba, ka fahimta cewa wannan ɓangare na da'awa, ka kira wani akan daidai, shine wanda ya fi girma kuma ya fi ba da riba, aksab, wanda zai fi baka abun amfani, majal yakun an yumkinu an tutila fihi umrakal intaji, wanda zai sa ka samu abun nan ɗinka, ba za ka samu ka rabauta ba kenan. Wannan intajin da aka yi, alatas tanji, ba za ka samu ka amfana ba. Akhil muslimi, kasancewa anna madara wannan majalar da'awati ila Allah huwa akbar wa aqsabu majalin yumkinu an tatila fihi umurkal intaji, wanda ya kamata ka tsawaita rayuwarka wajen ba da ayyuka. Wa huwa al majalu alladhi yafuqu thawabuhu jami'al majalat al madhkura fi diffatay hadha al kitab. Yace kai ɓangaren nan naka karantar da wasu, kai da'awa, shine ɓangaren ma da yafi kowane ɓangare akan duk abin da muka tattaro a cikin bangon littafin nan tun daga farko har zuwa nan. Wannan babin shine babin da yafi kowane babi wajen sama maka ayyukan da za su zama abin ban mamaki. Falau akhbarta ahadan an thawabil jihadi, da zaka ba wani labarin ladar jihadi, thumma jahada bi malihi aw bi nafsihi, sannan ya jihadin da dukiyarsa ko da ransa, fa inna laka mithla ajrihi walau mata murabitan, kana da lada irin wannan ko da mutuwa ya wajen zaman dako. Faharis ala da'awati ila Allah, dan haka kai kwaɗayi, ku yi kwaɗayi, kowa ya kwaɗayi wajen kira zuwa ga Allah. Wal yakum naka nasibun fi daf'i ujlatil istiqama, ya zama kai ɗin nan ko ke da ni da kai, kowa ya zama yana da kaso wajen tunkuɗa amalanken istiqama, ujla, wajen inda za a tura ka a ce duk inda za a samu mutane su dage suna bin shari'a, ya zama kowa yana da kaso ciki. Wal iltizami bayna afradi mujtama'ika, sannan kuma da yadda zaka samu ka lazimta wa mutane, ka ba su dama su doge suna bin Allah, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummanka. Wal yakun laka min hadhihi sahwati al-islamiyya allati intasharat fi aqtar al-alami nasibun wafin, ya zama kai ɗin nan da ni da kai da ke, ya kasance muna da kaso a wannan wayewa da bunƙasa da ake samu ta musulunci da yadda yake yaɗuwa a sashen nan duniya, ya zama kowa yana da kaso a cikin mu. Allah ka taimake mu. Fi aqtaril alam, ya zama kana da nasibun wafin, kana da kaso mai yawa, wa sahamin rabihin, da wani rabonka ka sa shares ɗinka a cikin yaɗa wannan addini. Fi ta'ayidiha wa takthiri ahliha, wajen ƙarfafa wannan tafiya da kuma yadda ake yawaita masu bi, ya zama kana da kaso. Ja'alani Allahu wa iyyaka min ad-du'ati ila dhalika, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni da ni da ku a cikin wannan kira, kamar yadda malami mana addu'a kenan. Allahumma amin. Idza kana al-aghniya'u salihun, idan ya kasance masu kuɗi waɗanda suke nagartattun mutane, ya Harisu na kullal hirthi alal bahthi an afdali anwa'il waqfi, suna nema akan cewa idan aka samu masu kuɗi, idan akwai masu kuɗi na kirki wanda suke tunani suna neman wace hanya ce ya fi kyau su sa kuɗinsu don su yi waƙafi, alladhi yastamirru naf'uhu asharatis sinin, wanda amfaninsa zai ta dogo ya doge yana ta tafiya zamani mai tsawo, kai la yanqati wa ajruhum ba'da mautihim, saboda kada ladarsu ya ta yanke bayan sun mutu. Akwai waɗannan in akwai su, fa'alam bi anna da'awataka ila alkhairi hiya min a'zami wa ahammu anwa'ul waqfi. Ka sani to kiranka, in su masu kuɗi can suke nema, to kai ka sani kai taka hanyar, tunda ba kuɗi mutum gare ba, to mutum ya sani cewa shi waƙafinsa da ya fi kowane waƙafi shine wannan waƙafin na ka karantar da wani ko ka kira wani zuwa ga hanyar daidai. Falau allamta ahadan, Da za a ce ka karantar da mutum ɗaya, au da autahu, ko ka kira shi, au nasharta fikratan hasanatan, ko ka jefa masa wata tunani guda ɗaya. Ba shi yasa ɗazu na ce bai da yawa ba, ba sai ka yi tunani guda ɗaya wanda zai amfane shi, ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka nuna masa karanta Qur'ani ko kaɗan, ka karanta ko aya ɗaya, ka karanta ko aya biyu, mutum ya samu ya riƙa yin wannan. Kai mai wannan hanya. Ko yanzu misali a ce ma lalacewan musulmi ta kai a ce ka karanta ƙul huwallahu mutum ba zai iya ba. A ce masa ya karanta ta so uku a rana, in kai haka kaman ka sauke Qur'ani za a baka lada, mutum ba zai iya yin wannan ba. To gaskiyan magana sai dai mutum bai ma da kwaɗayin addinin nan kwata-kwata. So uku mutum ya karanta ƙul huwallahu, a nan fa muka karanta da ku. So ɗaya in ya karanta ƙul ya ayyuhal kafirun an ba shi lada rubu'in Qur'ani. So ɗaya idan ya karanta ƙul huwallahu an ba shi thuluthin Qur'ani. In ya maimaita ƙul huwallahu so huɗu, abin nan so uku, ladan ya sauke Qur'ani. In ya maimaita ƙul ya ayyuhal kafirun so huɗu, ladan ya sauke Alqur'ani. Haba mu jama'a, mutum ba zai iya wannan ba. Sai dai mutum bai da rabo, baya da zaka yi da shi, kamar yadda na faɗi tun farko. Salatin Annabi fa sallallahu alaihi wasallam mutum bai iya yin guda 10 da safe, yayi guda 10 da yamma. Qul huwallahu nan aka ce in ka karanta ta so 10 a rana, ka karanta ta so 10, ta zama katanga gare ka wajen shiga wuta. Duka wannan ba za mu iya ba. Allah tsare mu da wannan lalacewa. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsa, sai ke cewa in ka sanar da shi ya karanta wannan a ilal khairi, hiya a'zamu wa ahammu anwa'ul waqaf, shi ba waƙafin da ya kai wannan girma. Saboda kaga wani yayi masallaci, wani yayi kaza, wani yayi kaza, kai da ni da kai ba mu da kuɗi, mu karantar da wani mana komin kankanta abun nan ga abin da zai yi, yafi kowane waƙafi. Falau allamta ahadan, da zaka karantar da wani mutum ɗaya, au da autahu, ko ka kira shi, au da sharta fikratan hasanatan, ko ka sa masa tunani guda ɗaya mai kyau, au ilman nafi'an, ko wani ilimi mai amfani, fa inna kulla man amila bihi, duk wanda ya aiki da shi, min fuqara au agniya, na fakirai wanda ba su da shi ko mawadata, ala haddin sawa, duk daidai ne. Sai kunu laka mithlu ajrihim ma amilu bihi, to zaka samu lada irin tasu matuƙar suna aiki da shi. Akwai abin da yafi wannan? Fala tazunna anna alwaqfa yanhasiru fi bina'il masajidi, dan haka kada mutum ya tunanin waƙafi kawai ya tsaya ne a wajen gina masallatai, wa iqafil mazari'i, ko ba da gonaki a amfani da su, wa tawzi'il masahifi, ko raba qur'anai in baka da wannan halin, wa nahnu wa nahu dhalika fa has, ko wannan kwatankwacin irin wannan kace nan kaɗai ya tsaya. Fata ammal, dan haka kowa ya lura abin da zai iya yi. Muna fata an gane. Sai mu tsaya nan, fal naktafi bi hada. Da wannan kenan mun gama jero sauran wasu abubuwa waɗanda suke na aikace aikace, sai kuma al-mabhathur rabi in qaddara Allahu lana al-baqa, shi kuma italatul umri bistighlalil waqti. Shi wannan shine yanda za a bunƙasa rayuwa ta hanyar amfani da lokaci. Kuma za mu ga shi kuma lokacin ya za mu yi da shi, menene amfanin lokacin, ya za a yi amfani da lokacin. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko shi ka karantar da su musulmai suka amfana, suka koyi sana'an da za su ci abinci su riƙe iyalinsu, ka samu lada. Sai dai niyya ce kawai mutum zai gyara dukansu. Ai shi yasa wani wuri aka ce wani ilimi kuma farko abin baka ga mun ce ko aka koya ma wawa ko sana'an da zai koya ya ci abinci ba, ko baka koya mai ilimi ya zo shi ka ɗauko su, yara ne ka ɗauko su, kana da wata sana'a muhimmiya, kai haƙuri da su, ka koya masu har suka tsayu da kansu, ba ka amfani musulmi ba, lada ne shi ma sosai. Menene?
Wannan wani addu'a ne yake buƙatar wasu da aka kama musu. Wani da aka kama shi ne yake buƙatar a sa su cikin addu'a. Sai kuma sun ce wai a gaya ma mata sun kawo sabil ɗinsu da suke haɗawa, sun kawo 21,900, shi ne ce a gaya musu.
Ta. Wannan sanarwa ce guda biyu. Ɗaya dai suka ce a sa su cikin addu'a, an kama masu ɗan uwa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita da shi da sauran duka yan uwa. Sannan kuma aka ce a sanar mata sun aiko wai da saƙon su na abun nan da suke tarawa 21,100 nawa kace? Da tara. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masu da alkhairi. Allah ya taimake mu. Ana nan ana ta abun nan, mun yi shiru ne mu ƙyale mutane saboda a nan riƙa lumfasawa, amma dai lumfashi kan abun nan ne, aiki dai ja yana nan ana ta abun nan ba.
Kamar yadda dai aka sani, an yi ta sanarwa, kowa an sanar da su, mu samu Allah ya taimake mu cikin wata 3. Na gaya maku a yanzu ba a samu fa 1 bisa ukun kuɗin nan ba, babu abin nan ba. Saboda haka a ƙara. To matsalan ne sai dai wanda suka ba da su ta maimaita, wani fashi da yadda za a yi da shi har a gama. To wannan ba mu tuhuma abin nan, saboda dama mun riga mun faɗi sharaɗi, wanda bai gamsu ba kada ya ba da. Kaga shikenan, mutum bai ba da ba, kaga ba tuhuma. Kare bana bani baka tuwo na kuma mu korarka ko. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.